أنفسنا وسيئات أعمالنا. Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. In ba manta ba, darasinmu na ƙarshe mun tike da ƙarshen aya ta 226 cikin wannan sura mai albarka, ko da 25, wato faɗin Allah madaukakin sarki: la yu'akhidhukumullahu bil-laghwi fi aymanikum. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 226, kuma wannan shine darasinmu na 80 a cikin sura. Da haka za mu tashi faɗin Allah madaukakin sarki: lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Mala ya ce wa min nau'il yamini, yana daga nau'ukan rantsa-rantse, rantsuwar da ake kira da al'ila'u, rantsuwa ta ƙauracewa mata. Waɗansu malaman fiqh sukan fassara su ce rantsuwar shika. Wani nau'i ne daga cikin nau'ukan rantsuwa, idan mutum yana so ya rabu da matarsa sai ya yi, ko dai ya ce ba zai sake saduwa da ita ba, ko ya ce ɗaki ba zai sake haɗa su da ita ba, ko yancin irin wannan rantsuwa a musulunce. To shine Allah madaukakin sarki ce game da waɗanda suke wa matansu ila'i. Shine mala ya ce al-ila'u minan nisa'i wa hukmuhu, ko yuqsimuna, ga waɗanda suke rantsewa, qismu ko qasmu a madadin al-ila'u. Kalmar ila'u din take nufi bi ma'ana al-qasmu, rantsuwa. Shine Imam al-Qurtubi ya ce wa ma'lumun an yaqsimu tafsirun, abin sanannen abu ne cewa kalmar yaqsimuna ko yuqsimuna da suka karanta, abin da ake nufi fassara kalmar ila'u din. Daka a wata ƙira'ar kuma har ila yau, lillazina alau a madadin yuluna. Kaga yuluna fi'ili ne mudari'i, amma alau fi'ili ne madi, shi ma dai daga al'ila. A larabci kamar yadda na faɗa kan ce ala Yuli ila'an, wa ta'ala ta'alliyan, wa atala itila'an, duk ma'anarsa shine halafa. Shine Allah ya ce wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati, wala ya'tali min al-ilani, kada ma'abuta falala daga cikin ku da yalwa su rantse, ayyutu ulil qurba wal masakin wal muhajirin, cewa ba za su taimaki ƴan uwansu makusanta ba. Wani mawaki ya ce falaitu la anfakku ahadu qasidati takunu wa iyyaha biha misla ba'di. Wani ya ce qalilul alaya hafizul liyaminihi wa in sabaqat minhu al aliyatu barrati, shi ma dai daga al-ila'u din. To daka Ubangiji subhanahu wata'ala yana magana akan abin da ake yi ne a lokacin jahiliya. Abdullahi dan Abba zai ce kana ila'ul jahiliyati as-sanata was-sanatai. Kafin zuwan musulunci, idan mutum ya yi rantsuwa cewa shimfiɗa ba za ta sake haɗa shi da matarsa ba, ko ya ƙaurace mata, ko ba za su sake zama gida ɗaya ba, to ba zai dawo ba sai ya yi shekara 1 ko shekara 2. Ma'ana saki ne, amma komansa baya yiwuwa sai bayan shekara 1 ko shekara 2. Sai ce wa akthar min dhalik, yakan iya mafin haka. Yaqsuduna bidhalika idza almar'a, abin da yasa suke yin haka in suna so su cutar da mace, indal masa'a, idan tai musu ba daidai ba. Da ka fawaqqata lahum arba'ata ashhurin, musulunci da ya zo sai ya takaita abin a wata 4. Shine Allah ya ce tarabbusu arba'ati ashhurin, duk mutumin da ya rantse cewa ba zai sadu da matarsa ba, ko ba zai zauna gida ɗaya da ita ba, ko ba za su haɗa shimfiɗa ba, to an ba shi damar yayi wata 4 kawai, kada ya wuce wata 4. To kaga kenan an samu sassauci daga shekara 1 ko shekara 2 ko sama da haka, an dawo wata 4.
Malamai suka ce da aka ce wata 4 ana nufin ƙololuwarsa, amma mafi ƙarancinsa yana iya zamowa ƙasa da wata 4. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ila'i, ma'ana ya ƙaurace wa matansa, amma wata ɗaya yayi bai shiga gidansa ba, bai je inda suke ba. Da shine Imam al-Qurtubi yake cewa wa qad ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama wa tallaq. Manzo Allah yayi wannan ila'in kuma har yayi saki ma, da haka kowanne daga ciki sunna ta tabbatar. Sai ya ce wa sababu ila'ihi, shi ku annabi abin da yasa ya nasa ila'in, su'alu nisa'ihi iyahu minan nafaqa ma laysa indahu, matansa ne suka matsa masa da tambayar abin da bai da shi. Matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da suka ga an kafa daula a Madina, to sai suke kwatanta annabi da manya-manyan sarakunan duniya, tunda shi ma yanzu shugaba ne, ƙasa ce ɗungurungun a ƙarƙashin sa. To sai suke ganin su ma yanzu sun kai su yi gogayya da matan sarakunan duniya. To wannan sai ta ce sai an canja mun kayan ɗaki, wannan ta ce sai an sai mun zinare kaza, wannan ta ce sai an mun kaza. Suka cajawa alaihi wasallama kai. To shine ya fusata ya fita daga gidan, yace ba zan sake shigowa gidan nan ba sai bayan wata ɗaya. Aisha ta ce sai muka ɗebi duwatsu guda 30 muna ƙirgawa, duk ranar da kwana ɗaya ya wuce sai mu ɗau dutse miyar. Ta ce annabi sai ya shigo gida bayan kwana 29 cif cif. Mu kuma da duwatsu 30 30 muka ɗauka, mun ɗauka wata sai ya kai kwana 30. Aisha ta ce da ya tashi shigowa sai ya biyo ta ɗaki na, sai na ce masa to ai ka ce kwana 30 za ka yi, yanzu kuma gashi 29 ka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Aisha ai daman wata kwana 29 ne, wannan shine asali. Wani lokaci ne yakan kai 30, amma asalin kwanakin wata 29 ne. To da haka dai wannan yana nuna cewa yin ila'i sunna ne, kuma ana iya yin ƙasa da wata 4. Amma duk yadda miji ya zuciya to kada ya kuskure ya wuce wata 4, kamar yadda hukunce-hukunce za su biyo baya. Ina fata an gane. To kuma wannan yana nuna mana sauƙi na addinin musulunci. A madadin musulunci ya kori ila'i duka, a'a sai ya bashi, amma sai ya yi me? Sai ya sassauta shi. A madadin ya bashi a wata, a shekara guda ko shekara biyu ko ma sama da haka, sai ya jawo shi ya dawo da shi wata 4. Menene hikimar takaita ila'i a wata 4? Kamar yadda zamu ji malamai suka ce saboda shine kololuwar abin da mace take iya haƙuri mijinta ya ƙaurace mata. Duk mutumin da zai yi tafiya wata 4 ko ya ƙaurace wa matarsa wata 4, to idan aka same ta tana neman wasu mazan ba laifinta bane, laifinsa ne. Domin a halittar da Allah ya wa ‘'ya'ya mata, musamman wanda suka yi da aure, to ƙololuwar abin da suke iya haƙuri na mazajensu su ƙaurace musu shine wata 4. Shine wata rana Sayyidina Umar yana yawo a cikin garin Madina da daddare, ya je wucewa ta gefen wani gida, sai ya ji wata mata tana waƙa irin waƙoƙin bege da shauƙi da fatan ina ma a ce mijinta yana tare da ita. Tana tatawala hazal layl waswadda janibu wa arraqani alla khalila uda'ibu ko ulaibu a wata ruwayar, fa wallahi laula khashyata Allah wahdahu lahurrika min hadha as-sarir jawanibu. Tace wannan dare yayi mun tsawo, ya ki ya kare, gashi yayi bakin kirin saboda tsananin duhu, amma duk da haka na kasa bacci saboda babu abokin wasa. Tace ba dan tsoron Allah ba kadai da na gayyato wani ya taya ni kwanciya a wannan gado. To wannan magana da Umar ya ji ta tayar masa da hankali, amma da yake surveillance yake yi, patrol yake cikin dare, kuma a ka'idarsa baya yin kame cikin daren, kawai yana gano inda ake laifuffuka ne sai ya koma ya zaman sa. In gari ya waye sai ya turo masu kame, sai ya ce a je waje kaza a taho min da duk mutanen da suke wajen. To da haka Sayyidina Umar bayan gari ya waye sai ya tura jami'an tsaro ya ce ku je gida kaza a unguwa kaza, duk wanda ke cikin gidan ku kawo min su. To da aka je aka bincika sai aka tarar mace ce ita kadai a gidan, aka taho da ita. Da aka ko lokacin da aka kawo ta, Sayyidina Umar ya sallami kowa ya ce a fita a bashi waje daga shi sai ita. Sai ce baiwa Allah, jiya da daddare na wuce ta gidanki, naji kina wasu waƙoƙi, me yake faruwa, me damuwarki? Sai ta ce ai matsala ta kai ne, kai ka tura mijina aiki yau sama da wata kaza bai dawo ba. Ma'ana gwamnati ta tura mijinta aiki, ma'aikacin gwamnati ne, kuma ya wuce wata 4. Da aka ta ce to wannan shi yasa na kasa kama kaina har nake wannan waƙoƙin.
Ban ma san waƙoƙin sun fita har an jiyo ni ba. To daga nan ne sai Sayyidina Umar ya tura gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam wajen Issa Hafsa, sai ya kirawo ta, sai ya ce gaya min menene iya kwanakin da ya mace take iya haƙuri mijinta bai sadu da ita ba, duk gajen haƙurinta, a duk tsananin haƙurinta? Sai ta ce wata 4. To daga nan sai Umar ya sa aka yi doka a gwamnati, shiftin shiftin na ma'aikata wanda suke tafiya kwanan daji ko suke tafiya wani gari su bar matansu, kar ya wuce wata 4. Duk inda za a tura ka aiki wata 1, wata 2, wata 3, a dawo da kai, wani kuma ya je ya karɓe ka, ka zo ka ga iyali. In ba ku manta ba, na taɓa faɗa ko a wannan majalisi na karatun tafsiri ko wani irin koke da na ta samu daga wasu sojoji mabambanta a lokacin ministan tsaro Badaru, tsohon gwamnan jihar Jigawa, kuma na yi magana da shi a lokacin ƙwarai baki da baki, na isar da saƙon sojoji kan cewa ga koken da sojoji suke yawan faɗa. Galibi a bariki ana samun fasikanci na matan sojoji, in ba sa nan wasu suna neman matansu, saboda wani sojan sai a kai shi shekara 2 bai zo ya ga matarsa ba, wani sai shekara 1 bai zo ya ga matarsa ba. To kaga shi ba dutse ba ne, ita ba dutse bace, shi mutum ne, ita mutum ce. In ba yi wasa ba, shi a can yayi abin da ba daidai ba, ita ma a nan kuma ta yi abin da ba daidai ba. Sai ka samu wani a nan an ɗauke matarsa, wani kuma an kawo mijinta nan. To kaga kenan ita wadda aka ɗauke mijinta yanzu an kawo mata miji stand by, shi kuma an ɗauke shi an kai shi can wajen wata matar. Wannan dai yana daga cikin abubuwan da suke haifar da ire-iren waɗannan fitintunu. Da haka masu hukunci, shugabanni, sai su kula da wannan. Ko shakka babu zai ba wa ma'aikata natsuwa ta yadda za su samu su yi aikin, kuma zai kare faruwar waɗansu abubuwa marasa kyau irin wannan. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce lillazina yuluna min nisaihim, lalle ga waɗanda suka rantse cewa ba za su kusanci matansu ba. Mala ya ce ay yahlifuna, suka yi rantsuwa, Allah yujami'uhunna, ba za su tarayyar aure da su ba, tarabbusu arba'ati ashhurin, to su zauna tsawon wata 4. Kalmar tarabbus, malamai suka ce labari ne, amma ma'anarsa shine umarni. Suna zaunawa wata 4, abin nufi su zauna wata 4. An gane ko? Domin khabar yana zuwa da ma'anar me? Da ma'anar amuru. Faman dakhalahu kana aminan, kaga khabar ne bi ma'ana fa aminuhu. To da ka tarabbusu arba'ati ashhurin, lallai su zauna wata 4, kar su wuce haka. Kalmar at-tarabbus shine al-intizar, jira da dako. To shine Allah madaukakin sarki ce ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin, lallai su zauna suna masu jira da dako har wata 4 ya cika. Shine mala ya ce fa in fa'u, da Allah ya ce fa in fa'u, in suka dawo. Kalmar fa'a yafi'u bi ma'ana raja'a yarji'u. Wa qatilul wa in ta'ifatan min almu'minina ittatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a, bi ma'ana tarji'a, min fa'a yafi'u raja'a yarji'u. Wani mawaki yake cewa fa fadat wa lam taqdi alladhi aqbalat lahu wa min hajati al-insani ma laysa, fa fa'ad wa lam taqdi alladhi aqbalat lahu wa min hajati al-insani ma laysa qadiya. Fa fa'ad bi ma'ana faraja'at. Raja'u fiha, idan suka dawo a cikin kwanakin ba su ida su ba, ko kuma bayan cikarsu, ka ce ba za ka sadu da matarka ba ko ba za ku haɗa shimfiɗa ba, kafin wata hudun sai ka huce ka dawo, ko kuma da wata hudun suka cika cif sai ka huce ka dawo, to haka ake so. Shine raja'u fiha aw ba'daha, ko dai ka dawo tsakiyar kwanakin ba su gama cika ba, ko kuma sai bayan da suka cika ga wannan rantsuwar da kai, ilal wata'i ka dawo ka sadu da ita. To in kai hakan, fa inna Allaha ghafurur rahim, daman Allah mai gafara ne mai jin kai. Laifin da tai maka sai Allah ya yafe mata, kai ma hucewar da kai sai Allah ya yafe maka. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu lakum. Allah yana son masu yafiya, in ka yafe shi ma sai ya yafe maka. Shine malai ya ce fa inna Allaha ghafurur lahum ma atawhu min dararil mar'a. Allah zai yafe maka abin da ka aikata na cutar da ita da kai baka sadu da ita a wannan lokaci ba, bil halifi, ta hanyar rantsuwa. Sannan rahimun, Allah zai mai jin kai ne bihim, ga dukkanin biyun baki ɗaya. An gane ko? Ubangiji ya ce wa in azamu talaqa, idan kuma miji yayi nufin saki da wannan rantsuwar, ma'ana da ya rantse cewa ba zai sadu da ita ba tsawon wata 4, Ko shimfiɗa ba za ta sake haɗa su ba, ko gida ba zai sake haɗa su ba. Shi a zuciyarsa nufinsa ya sake ta, ba zai dawo ba har abada. An gane ko? To in wannan shine niyyarsa, ai alaihi, akan abin da yayi, bi allam yafi'u, ba zai dawo ba, to falyaqudu falyuqi'uhu, to wannan sakin sai ya fito ya faɗe shi ƙarara. Idan yayi haka, to ya sani fa inna Allaha, lalle Allah, sami'un, mai ji ne, li qawlihim, ga maganganun su, alimun, kuma masani ne, bi azamihim, da kudirce kudircen zuciyarsu. Alma'ana, mala ya ce abin da ayat take nufi, laysa lahum ba'da tarabbusi ma zukira illa al-fai'a aw at-talaq. Idan kwanakin wata 4 suka cika ga duk mijin da ya kaurace wa matarsa, to babu ɗayan uku, babu na ukun biyu, ko dai ya dawo ya huce, ko kuma ya sake ta. Babu na ukun waɗannan, amma dole a cikin biyun nan sai an yi ɗaya. Idan bai sake ta ba, hukuma za ta shiga ta sake ta, domin ya wuce iya gejin da aka bashi. Amma idan bai kai wata 3 ba, a 4 ba, to ba wanda ya isa ya tirsasa shi ya ce sai ya dawo, ko gwamnati ba za ta iya tirsasa shi ba. Matarka ce ta kai ƙararka, ta ce yau watan ku 2 shimfiɗa ba ta haɗa ku ba. To abin da hukuma za ta tambaye ka, me kai? Sai ka ce ila'i na yi. To an san a musulunci ila'i kuma limit ɗinsa shine wata 4. To a nan sai dai hukuma ta ba ta rarrashi, ta rarrashe ta, alƙali ya ce to ki je ki haƙuri, har yanzu yana da dama. Allah wata 4 ya bashi kuma bai cinye wata 4n ba. To amma idan ya cinye wata 4n sai ta kawo ƙara, to a nan dole ne a sa shi ya ɗayan biyu, ko ya je ya janye su ci gaba da mu'amalarsu ta zamantakewar aure, ko in yaƙi a rubuta mata saki. Sakin da za a rubuta mata saki ɗaya ne na kome, ba za a sake ta saki uku ba, a'a, saki ɗaya. In bai taɓa mata saki ba, to wannan shine na ɗaya. In ya taɓa mata, sai a ce to yanzu an miki saki na biyu a sakamakon ya wuce ka'idar da aka bashi. Ina fata an gane. To sannan malamai suka ce idan mace tana da irin wannan korafin, to tun a farkon lamari take kai ƙara, ba sai abu yayi ɗoli ba. Wata matar za ta zo ta ce maka yau rabanta da mijinta ya kai shekara 2 bai sadu da ita ba, wata mata ce shekara kaza. To ita shari'a ba ruwanta da haƙurin da kika yi na zaman jira. Ranar da kika kai ƙara, to daga wannan rana ake fara lissafi. Mu ɗauka ga wata mata shekara 10 mijinta bai sadu da ita ba, kuma bata kai ƙara ba. To wannan shekara 10 abin da hukuma ta ɗauka za ta iya ne, haƙurinta ne. Amma daga ranar da yau ta je ta shigar da ƙara kotu, to daga yau ake fara lissafi. Da haka idan aka kira shi sai a ce to matarka ta ce ka ƙaurace mata, sai ce eh, me rabanka da ita? Sai ce yau shekara 10. Ta ce to shikenan, daga yau za a fara lissafa maka zuwa wata 4, ka je duk abin da za ka yi ka yi na ka huce ko ka yafe ka dawo. Idan yayi, falillahi alhamdu, in bai ba daga wata 4 ya cika, to shine sai a zartar masa da hukunci na ko a sake ta in bai dawo ba. Ina fata an gane. Shine Allah ya ce fa in ba'u fa inna Allaha ghafurur rahim, wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Imam al-Qurtubi ya ce waqtalafa al-ulama'u fi ma yaqa'u bihi al-ila'u. Malamai sun yi saɓani akan to ya ita rantsuwar sakin take kasancewa, da wani irin lafazi za a yi amfani. An gane ko? Min al-yamini, na rantsuwa. Fa qala qaumun, wasu malamai suka ce la yaqa'u al-ila'u illa bil yamini billah. Wasu suka ce ila'i baya yiwa sai an rantse da Allah, ma'ana sai lafazin rantsuwa ya gudana, sai ka ce na rantse da Allah daga yau shimfiɗa ba za ta sake haɗa ni da ke ba, misali, ko na rantse da Allah daga yau ba za ki sake gani na a gidan nan ba, ko na rantse da Allah daga yau ba zan sake taɓa jikinki ba. To wannan lafazin na rantse da Allah shi ya ƙulla ila'in. Da baka rantse ba kawai ka ce ba zan sake kwanciya da ke ba, ɗaki ba zai sake haɗa mu da ke ba, to wannan bai zama ila'i ba, saboda babu lafazin me rantsuwa a cikinsa, wanda shi asalin kalmar rantsuwa ila'i rantsuwa ake nufi da shi. Da haka Imam al-Qurtubi ya ce domin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut, duk wanda zai rantse ya rantse da Allah ko ya ja bakin sa ya shiru. Da a ce miji zai ce na idan na sake kaza kaza, misali ya ce uwarsa ba dan halatta haife shi ba, ga wannan ai ba rantsuwa bace, alwashi ne. Ko in yayi kaza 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 kaza, Kada Allah ya yi masa bukatunsa, ba rantsuwa bace, alwashi ne. Da shi ila'i baya yi wa da alwashi sai da rantsuwa sarihiya. Imam al-Qurtubi ya ce wa bihi qala ash-Shafi'i fil jadid. Wannan shine ra'ayin Imam Shafi'i a fatawarsa ta biyu. Akwai ash-Shafi'i fil qadim, akwai ash-Shafi'i fil jadid. Imam Shafi'i ya zauna a Baghdad, daga baya ya taso ya dawo Misra, a Misra ya mutu. To fatawoyin Imam Shafi'i a Baghdad su ake kira Shafi'i fil qadim. A da can tsohuwar fatawa lokacin da yake Baghdad ga abin da ya ce, amma da ya dawo Misra kuma ga abin da ya koma cewa. Domin kun san ita fatawa tana da alaka da gari, tana da alaka da mutane, tana da alaka da yanayi. Wani zai zo ya fatawa a bashi amsa daban, wani ya fatawa a bashi wata amsar daban, duk da fatawa iri ɗaya ce. Kamar rashin lafiya ne a wajen likita, wani zai zo ya ce wa likita kaina yana ciwo, sai ya bashi wani magani daban. Kai kuma in ka zo ka ce kanka yana ciwo, ya kalle ka sai ya baka wani maganin da ba wancan ba, tare da dukkaninku kun yi complaint ɗin me? Ciwon kai. To amma ta yi wancan ciwon kansa na gajiya ne, wancan kuma ciwon kansa wani maruru ne ya jawo masa. To da haka wannan shine fatawa. Imam al-Qurtubi ya ce wa qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce kullu yaminin mana'at jima'an fa hiya ila'un. Dukkanin wata rantsuwar da ta hana saduwa da iyali to ana iya ɗaukar ta da ma'anar ila'i. An gane ko? Wa bihi qala ash-Sha'bi, wannan shine magana Imam Sha'bi wa Nakhai wa Malik wa ahlul Hijaz. To haka nan Imam al-Qurtubi ya ce fa kullu man halafa billahi aw bi sifatin min sifatihi, duk wanda ya rantse da sunan Allah ko da wata sifa daga cikin sifofinsa kuma ya ce ba zai sake kusantar matarsa ba, to wannan rantsuwar za a ɗauki ta matsayin ila'i. Kamar misali, ba sai ya ce na rantse da Allah ba, in ya ce na rantse da ikon Allah, na rantse da ilimin Allah, na rantse da rayuwar Allah, na rantse da buwayar Allah, kaga ba sai ya ce ya rantse da Allah ba. Domin waɗannan dukkaninsu sifofin Allah ne, sifofin Allah kuma da Allah ɗin ba a bambanta su, da haka in an yi rantsuwa da su, su ma rantsuwa ce. Aw qala, ko ya ce uqsimu billahi aw ashhadu billahi aw alayya ahadullahi, ana duk waɗannan kalmomin yi amfani da su duk za a iya ɗaukar su a matsayin ila'i. An gane ko? Kamar ya ce na rantse da misaqullahi, zimmatullahi da sauransu. Fa in qala, idan ya ce uqsimu aw a'zimu wa lam yadhkur billahi, amma da zai ce na rantse, kun san wani lokaci mutane suna haka, ba za su faɗi sunan Allah ba. In aka ce haba, ya ce na rantse, amma bai ce da Allah ba, bai kama sunan Allah ba. Walam yadhkur billahi, faqila, a wani kaulin an ce la yadkhulu alaihi ila, wannan ila'i bai kullu ba, illa ay yakuna arada billahi wa nawahu, sai dai ko sai dai in yayi nufin sunan Allah, ambatawan ne kawai bai ba. Domin akwai mutumin da zai ce maka na rantse, yana nufin da Allah, amma bai faɗa ba, sai dai ya bar da Allah ɗin a zuciyarsa, to wannan rantsuwa ce cikakkiya. Da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa in azamu talaqa fa inna Allaha ghafurur rahim, wa in azamu talaqa fa inna Allaha samiun alim. Sai Allah ya ce
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في إصلاحا، بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
To abu guda biyu wanda malamai suke kulla shi a ƙarƙashin ayar da ta shuɗe. Na farko suka ce mata da aka ce lillazina yuluna min nisa'ihim, ai matan da ya halatta mutum ya aura akwai musulma, akwai bakitabiya ko? To hukuncin ila'i ya shafi dukkanin mata. Ko da matarka musulma ce kai mata ila'i, hukuncin kenan. Ko da bakitabiya ce kai mata ila'i, hukuncin kenan. Ko da ƴa ce ko da baiwa ce. Ina fata an gane. To sannan abu na biyu suka ce da mutum zai warware ila'in ya ce ba zai sadu da matarsa ba sai nan da wata 3 ko 4, Ko ɗaya ko biyu, sai ya fasa, ya huce, ƙila ta rarrashe shi aka daidaita, ta ba shi haƙuri, to idan ya dawo fa rantsuwa ce a kansa, sai ya yi kaffara. Daka hukuncin kaffarar rantsuwa yana nan akan wanda ya yi ila'i da adadi bai cika adadin ba. Wanda hukuncin kaffarar rantsuwa, ayat suratul ma'ida ta faɗa, fa kaffaratu it'amu asharati masakin min awsati ma tuqimuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wal mutallaqat, mala ya ce thumma tadarraqa al kalamu ala talaqi, yanzu kuma magana za ta tsallaka cikin maganar saki, wal muta'allaqu bihi, da duk abin da ke da alaka da saki. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wal mutallaqat, lallai matan da aka saka. Kalmar mutallaqat jam'i ne na al mutallaqatu. Al mutallaqatu macen da aka sake ta ita kadai, da yi wa lamun din fataha, mutallaqa ismul maf'ul kenan. Amma al mutalliqu shi wanda ya sakin, shi kan ba a yi masa ta'anisi domin mace ba ta saki. Saki asali na waye? Na namiji ne. Da haka zaka iya cewa mudallaq wanda aka saka, mudalliq wanda ya saki, mudallaq matar, mudalliq mijin. To ita mace tunda mace ce akwai alamatu ta'anisi fil asma'i, ita ce ta'u ta'anisi a hayanan. To kaga za a iya cewa al-mudallaqatu a sa ta'u ta'anis, kamar Aisha tu, Fatima tu, Sauda tu, tu tu ɗin nan alama ce da take nuna suna na mace ne. An gane ko? Duk da a wani lokaci akan iya samun suna da wannan alamar kuma ba na mata ba ne, lafazin ne na mace amma sunan namiji ne. Ma'ana maza ake gayawa, kamar Talhatu, an gane ko? Kamar Hamzatu, kamar Usamatu, kaga duk ana sa musu tutu amma sunan me? Maza ne. Wani lokaci akan samu namiji da sunan mata, ko a Hausa ma ana samun irin wannan. Ana fata an gane. To da haka dai nan Allah yana nufin matan da aka saka, jam'u mudallaqatin jam'i ne na al-mudallaqatu ƙwaya ɗaya, mudallaqatu jam'u ta'anis, jam'u mudhakkar muannas salim kenan, bi ziyadati al-alif wa ta'i fi akhirih. To a nan shi ma ya ƙunshi macen nan ba kitabiya ce, a'a musulma ce, an gane ko? Inda bambancin yake kawai kamar yadda za mu ji shine in musulunci ya halatta wa musulmi ya auruwa ahlul kitabi, al-yawma uhilla lakum hillul lahum muhsinina ghayra musafihina wala muttakhidhi akhdan. Da haka musulmi zai iya auren kirista, zai iya auren bayahudiya. To idan ya sake ta, ita ma wannan hukuncin ne akan ta? Amsa shine eh. To haka nan kuma musulma, bambancin kawai a ya da baiwa yake. Ita baiwa kamar yadda za mu ji iddarta tana bambanta da ƴaƴa. To shine Allah ya ce wal mudallaqatu, matan da aka saka, yatarabbasna, za su yi jira, ay liyantazirna, za su yi dako, bi anfusihinna, akankin kansu, anin nikahi, ba za su sake wani auren ba, salasata qur'in, har tsawon ƙuru'i guda uku. Mala ya ce tamdi min hini talaqi, wannan ƙuru ɗin zai wuce daga lokacin da aka yi sakin. Jam'u qar'in bi fathil qaf, an gane ko? Wasu malaman luga kamar Abu Zaid ya ce qar'u qafun ɗinsa fataha ce, amma Imamul Asma'i ya ce qur'u qafun ɗin damma ake mata, mufrad ɗin kenan, jam'insa shine quru. Wasu ma suka ce mufrad ɗin shine aqru'un ko aqra'un, jam'insa shine quru'un. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ce idan aka saki mace za ta yi jira har tsawon ƙur'i guda uku. Za mu ji me ake nufi da ƙur'i. Shine mala ya ce wa huwa at-tuhuru. A wani ƙaulin malamai sun ce ƙur'u ɗin ma'anarsa shine tsarki. Da haka kenan idan aka saki mace sai ta yi tsarki uku. Tsarki uku. To shi ko tsarki yana faruwa ne bayan jinin haila. Idan mace ta yi haila, hailar ta ɗauke ta yi wanka, to tsarki ɗaya kenan. To sai ta sake wata hailar, hailar ta ɗauke ta sake wanka, tsarki biyu kenan.
Sai ta sake wata hailar, hailar ta sake ɗaukewa, ta yi wanka, tsarki na uku kenan. Da za ta yi haila, jinin hailar ya ɗauke, ba ta yi wanka ba, to fa ba ta yi tsarki ba. Shi tsarki shine bayan ɗaukewar jinin haila a yi wanka, to wannan shi ake kira da suna tsarki. Kuma daman asali ana so ne in mutum zai saki matarsa ya sake ta tana cikin tsarki. Ta yi haila, jinin ya ɗauke, ta yi wanka, baka sadu da ita ba sai ka sake ta. To yanzu za ta maimaita irin wannan yanayi sau uku, shine ta gama idda. To amma akwai malaman da suka fassara ƙur'u ɗin nan shine hailar ba tsarkin ba. Idan mace yanzu ta yi jinin haila sai jinin ya ɗauke, to ko ba ta yi wanka ba, yanzu ta yi jini ɗaya amma ba ta yi tsarki ba. To ta sake yin wannan jini na biyu, ta sake yin wannan jini na uku. Idan ka ɗauki fassarar malaman farko wanda suka ce ƙur'u ɗuhur ake nufi da shi, to kenan mace iddata ba za ta ƙare ba sai ta yi jini sau uku kuma ta yi wanka a cikon na ukun, to shine ta gama idda. Da mace za ta yi jini biyu lokacin da mijinta ya sake ta, duk ta yi wanka, da ta yi na ukun jinin ya ɗauke kenan ba ta yi wanka ba, sai mijinta ya zo ya ce na dawo da ke, to ta dawo. Saboda yanzu jini biyu ta yi, a tsarki biyu ta yi da jini ɗaya. Idan fassarar jini ta ɗauka, to yanzu kaga ta yi jini uku. Idan fassarar tsarki ta ɗauka, to yanzu ba ta yi tsarki uku ba, jini biyu ta yi da tsarki biyu da jini ɗaya ba tsarki. Na fata an fahimci wannan. Abin yana da bambanci ɗan kaɗan, in an sa hankali za a fahimta. Bambancin jini da tsarki. Tsarki shine wankan da ake bayan ɗaukewar me? Jini. Amma shi kuma jini, inda a baya Allah madaukakin sarki ya ce wa yasalunaka anil mahid hatta yatahurna, kar ku kusanci mata sai jinin ya ɗauke. Shi kansa ɗaukewar jinin sunansa duhuru. To amma wannan duhurun baya halatta saduwa da mace. Dan mace ta yi jini, jinin ya ɗauke, ba ta yi wanka ba, mijinta ba zai sadu da ita ba. Sai Allah ya ce fa idza tadaharna, sai in ta yi wanka, to fa atuhunna min haythu amarakum Allah, sai ku sadu da su ta inda Allah madaukakin sarki ya umarni. Ina fata an gane. To shine mala ya ce awil haidu, wasu malaman sun fassara qur'u din da shine haidu, wasu kuma sun fassara da shine duhuru. Sai ya ce qaulani, maganganu guda biyu na malamai. Wal awwalu inda Malik, ra'ayin farko wanda yake cewa ad-duhuru shine al-qur'u, ra'ayin Imam Malik kenan da wasu daga cikin malamai. Sai ce wa hadha, amma fa mu sani wannan hukunci fil madkhul bihinna ya takaita ne ga matan da aka tare da su. Idan mutum ya auri matarsa ya tare da ita, abin da ake nufi da tarewa a yaren shari'a ana nufin ya sadu da ita, ba wai ana nufin aka ɗauko ta aka kawo gidansa ba aka yi mata jeran kaya. A Hausa in an ce tarewa wannan ake nufi. To amma a musulunci in ka ji malami yana karantar da addini ko fiqh ko hadisi ko tafsiri yana ce maka tarewa, ba yana nufin tarewar jeran kaya ba, a'a, tarewar saduwa. Domin sau da dama za mutum zai auri mace bata tare a gidansa ba kuma ya je ya ɗauke ta ko a gidansu ba ya sadu da ita, to wannan sunanta an tare da ita. Da haka shi wannan hukuncin na matan da aka tare da su ne, abin nufi aka sadu da su. Shine mala ya ce fil madkhuli bihinna, na matan da aka yi dukhuli da su, ma'ana aka sadu da su. Da haka idan mace aka aure ta kuma mijinta ya sadu da ita sai ya sake ta, to shine sai ta yi jini uku ko ta yi tsarki uku kafin iddarta ta ƙare. To kaga kenan yanzu akwai matar da ita kuma an aure ta amma ba a sadu da ita ba kuma aka sake ta. To ita yaya hukuncin ta yake? Shine malam zai gaya mana. Sai ce amma ghairuhunna, amma matar da ba a tare da ita ba, ma'ana ba a sadu da ita ba, fala iddata alaihinna, ita wannan in ka sake ta ba za ta yi idda ba. To wannan zai nuna maka ashe daman iddar saduwa ce take jawo ta. In dai iddar saki ce, saduwa ce take jawo ta. Me yasa aka ce mace ta yi idda in an sake ta? Saboda an sadu da ita. To me hikimar? Saboda a tabbatar da ba ta da ciki, dan kar ta ɗauki ɗan wani ta kai gidan wani. Wannan dan musulunci ya rarraba nasaba, wane ya san ɗansa, wane ya san jikansa, wane ya san wa zai gaje shi, wane ya san waye ba zai gaje shi ba. To wannan kan ba za a san haka ba sai mata sun tsare idda. To shi kuma ita kuma mace a musulunce a ɗayan wata uku ana iya gane tana da ciki ko ba ta da ciki, ko ta yi sikanin ko ba ta yi sikanin ba. Idan tana jinin haila, to idan aka ga jinin ya ƙi zuwa, to alama ce daga cikin alamomin me? Tana da ciki.
To kaga a wannan lokacin ba za ta yi aure ba, domin in ta yi aure to yanzu ta ɗauki ɗan wani ta kai gidan wani. To idan mace ba a sadu da ita ba fa, kaga ba maganar idda, saboda me? Ba maganar ma shiga ciki tunda bai sadu da ita ba. Da haka ko yau aka saki mace, in an aure ta ba a sadu da ita ba, a gobe za ta iya ɗaura aurenta, ba ruwanta. Domin Ubangiji ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu idza nakatumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan kuka auri mata mu'minai sai kuka sake su ba tare da kun sadu da su ba, to fa ba ku da wata iddar da za su yi muku. Da haka a yau ya sake ta, an jima sai a ɗaura mata aure. Dan aka ce wal mutallaqatu, matan da aka daga cikin an ce wacce ba to duk da haka akwai waɗanda za su sake cewa. Mala ya ce wal hawamilu, sai kuma mata masu ciki. Duk macen da mijinta ya sake ta tana da ciki, to ita iddarta ba jini uku bace ko tsarki uku, domin a mafi yawan lokaci ma mace in tana da ciki ba ta ne ba ta jinin al'ada. Da haka ita mai ciki in an sake ta ba za a ce ta jini uku ba, ba za a ce ta tsarki uku ba, domin a wannan lokacin ma mafi yawancinsu ba sa jinin. Da haka ita hukuncin ta daban, kamar yadda za mu ji a nan gaba. To a iya nan kaɗai ya isa ya nuna maka ashe ana sakan mace mai ciki, tunda yanzu za a yi magana akan iddan mai ciki in an sake ta. Ashe kenan ana sakan mace mai ciki. Da haka ina wanda ya ce mace mai ciki in an sake ta sakin bai yi ba? Karatun yan firamare. Kaga wannan ya nuna maka guduwa yayi ya bar allansa a tsangaya. Zaka iya gane malamin da ɗan gudun makaranta ne, daman Dr. Idris ya faɗa. Daman ɗan gudun makaranta ne. Kuma da wuri ya gudu ya bar makarantar. Domin wannan aya a izu na 3 take a Bakara fa. Kaga tun da farkon farawa daman mai gudun makaranta ne. To da haka Ubangiji subhanahu wataala yayi magana akan iddar mai ciki idan an sake ta, da iddar mace ya isa. Ya isa ita ce wacce ta daina al'ada, tsohuwa, macen da ta girma a shekaru, ana iya saka tsohuwa. To amma an sake ta, ita ta riga ta daina al'ada, da ya za ta yi idda? Allah ya faɗa. To sannan ana iya auren yarinya ko mun kankantarta. Ina masu cewa ba a auren yara ƙanana? A musulunci ana auren yarinya ƙarama. Malamai suka ce abin da kawai za a jira, ba za a sadu da ita ba sai ta isa saduwa. Ibn Battal ya ce duk malaman da na sani sun yi ijma'i akan cewa aure bai da shekarun farawa, koyaushe ana iya auren yarinya. Yau aka haife ta, ba za a iya ɗaura mata aure. Iyayenmu Fulani suna wannan, yarinya jaririya suke ɗaura aure. Kaga in suka yi wannan sun huta da duk wani ƙalubalen yan I love you. Da ka zo ka ce I love you, sai a ce an ba da ita, an huta. Amma yana daga cikin abin da iyaye suke barwa kansu na aiki jiƙaƙƙe, ka bar ƴarka babba baka riga kai mata miji ba, wannan ya zo, wannan ya zo, to kai kanka ka tara wa kanka magana. Sai a biyo maka ta nan, ka ce kayi magana, a sake biyo maka ta can. Da tuntuni ka ce na riga na ba da ita, na yi mata miji, magana ta ƙare. Da haka dai a musulunci shekarun aure ba su da ƙaranci. Yau aka haifi yarinya ana iya ɗaura mata aure, amma ba za a sadu da ita ba sai ta isa me saduwa, ta girma. To irin wannan yaran da aka aura su ma da ƙananan shekaru ko jinin al'ada ba su fara ba, ana kuma iya sakar su. To in an sake su, su kuma yaya idda su? Su ma Qur'ani ya faɗa. Shine Allah madaukakin sarki ya ce wallahi ya isna minal mahidi min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna. Lallai matan da suka ɗebe ƙauna daga jinin haila daga cikin matayenku, ma'ana wanda suka girma suka daina jinin al'ada sai kuma mijinsu ya sake su, to fa iddatuhunna, su idda su thalathatu ashhurin, wata 3 ne, ba jini uku ko tsarki uku ba. Kaga su wata kwana 90 kawai za su yi. Ina fata an kuma malamai suka ce duk inda shari'a ta ce ayi abu da wata, to mafi Mafi yawan sa shine 29, amma in ya wuce ya kai kwana nawa? 30. To wannan da aka ce za su yi idda ta wata 3, malamai suka ce kwana 30 30 uku za su yi. Kaga kwana nawa kenan? 90. To haka sai Allah ya ce wallahi lam yahidna, haka matan da ba su isa haila ba su ma. Kaga wannan ya nuna maka ana iya auren mace tun bata isa haila ba, kuma za a iya sakatta. Kuma in an sake ta, tunda ita ba ta haila, ba magana salasatu qur'in ake ba, a'a, ita salasatu ashurin ne, wata 3 ne, kwana 90. To sannan sai Allah ya ce wa ulatul ahmali, su kuma mata masu ciki, ajaluhunna, iddasu, ayyada'ana hamlahunna, shine su haihu. Idan mutum ya saki matarsa yau ko tana da ciki wata ɗaya, to fa ba za ta gama idda ba sai ta haihu. Shine abin da malamai suke ce abadul ajalaini, kwanakin da sun fi nisa cikin kwanakin idda. To shine malai ya ce wal hawamilu, mata masu ciki, fa iddatuhunna, su ma iddasu, an yad'ana hamlahunna, shine su haife cikin su, kama fi suratul talaqi, kamar yadda zuwa ayat suratul talaqi. To yanzu abin da ya rage cikin mata wanda ba mu kwashe ba shine mace ɗaya, ita ce baiwa wacce ba ya ba. Da haka cikin wal mudallaqatu, matan da aka saka, kun ga mun cire wacce take bata isa haila ba, yarinya karama kenan. Mun cire wacce ta gama haila, mun cire mai ciki. Yanzu ɗaya ya rage mu cike mu cire, ita ce baiwa wacce ba ya ba, domin ita ma baiwa ya halatta a aure ta. Idan mutum ya auri baiwa, shin in ya sake ta, iddata irin ta ƴaƴa ne? To shine malai ya ce wal ima'u, su bayi mata in an aure su, fa iddatuhunna, su iddasu in an sake su, qur'ani, jini biyu suke yi. An gane ko? Bis sunna, kamar yadda nassin hadisi ya tabbatar na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce wal ima'u talaquhunna tatliqatani wa iddatuhunna haidatani. Manzo Allah ya ce su bayi sakin su saki biyu ne kololuwa, iddasu kuma jini biyu ce kololuwa. Abinda ake nufi, idan mace ya kake aure, saki uku ne yake raba ku da ita gaba ɗaya har sai ta yi wani auren. Fa in dallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan gairahu, in ya ce. Amma idan baiwa ce, in kai mata saki ɗaya, to yanzu a madadin ɗaya da rabi na ya yake. In ka sake wa baiwa saki na biyu, to ka cika ɗaya da rabi. Yanzu ita saki biyunta shine uku, saki biyu na baiwa shine uku na ya, ukun ya shine biyu na baiwa. To haka nan ita baiwa in ka sake ta, in tana cikin zawatul aqra'i, masu jini, to ita jini biyu za ta yi. Idan mutum ya saki matarsa baiwa ce, sai ta jini ɗaya bai mai da ita ba, to kar ya ɗauka kamar ya ce jini uku za ta yi, yanzu saura jini ɗaya. Idan kai sakaci ta sake yin jini na biyu baka mai da ita ba, to yanzu ta guje maka, yanzu kuma sai da sabon ɗaurin aure da sabon sadaki. To shine malai yake cewa wannan shine abin da sunna ta tabbatar, kamar yadda na karanto mana hadisi. Ubangiji ya ce wala yahillu lahunna, bai halatta ba ga su mata, ayyaktumna, su koye, ma khalaqa Allah, abin da Allah ya halitta, fi arhamihinna, a cikin mahaifarsu. Abinda wannan yake nufi shine, yau da dama mace in aka sake ta saboda jin haushin saki, an gane ko, sai ta ki fadar tana da ciki, sai ta je ta zubar. Wanda inda tana da ciki, kaga yanzu idda ta za ta yi ta so ta ba da haushinsa take. Suna da ciki saboda suna son wani, to bari su ɗauki sai su kai wa wancan wani, sai a haihu da shi. To duk suna yin haka. Ko kuma ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, abin da Allah ya halitta a cikin mahaifarsu, ba sai ciki ba, har jinin al'ada. Idan mace tana so ta yi sauri ta rabu da miji in ya sake ta, to wata a jini biyu sai ta yi ƙarya ta ce ta gama jini, ai ta daru da ita. To shine Allah subhanahu wataala ya ce bai halatta ba ga mata su rinka ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin mahaifarsu dan jin zafin saki. Abinda Allah ya halitta a cikin mahaifarsu ɗin nan, ko dai ɗa ko kuma me, jinin al'ada. Domin dukkanin waɗannan guda biyu a cikin mahaifa suke, ɗa a cikin mahaifa yake, jinin al'ada ma daga cikin mahaifa yake zuwa. An gane ko? To da haka Allah subhanahu wataala ya ce kada, bai halatta ba ga mata su rinka ɓoye abin da Allah subhanahu wataala ya halitta a cikin mahaifarsu.
In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, in sun yi imani da Allah kuma da ranar lahira. Malai ce min alwaladi aw alhaid, shine jinin al'ada ko kuma da. To cewa bai halatta su ɓoye ba, malamai suka ce wannan ya nuna maganar su ita ce a bakkar ba. An gane? Yanzu da miji da mata za su fara rigima akan idda, wanda hakan tana faruwa. Wani lokaci mijin ya zo ya ce wallahi bata gama idda ba, ita kuma ta ce wallahi ta gama. Wani mijin ma har ya kai ƙara ya ce an ɗaura wa matarsa aure kuma bata gama iddarsa ba, wai shi ma yana lissafawa. To idan irin wannan rigimar ta kaure, maganar wace waye a bakkarɓa? Malamai suka ce maganar mace ce a bakkarɓa. Musulunci ba abin da bai tantance ba. Akwai rigimar da in kana yi da mutum ya fi ka gaskiya, saboda shi Allah ya bawa hujja da dama a hannunsa. Yanzu jinin al'ada mace ke yi ko namiji? Haihuwa, ɗaukar ciki mace ke yi ko namiji? To da haka wa zai faɗi wannan sama da ita? Babu. Cikin nan a jikinta yake, jinin al'adar nan ita take yi, kuma ka zo kana cewa bata yi ba, ita kuma tana ta yi, magana wa za a karɓa? Kai kana yi ne? Haka yi. To da haka malamai suka ce a nan ya nuna in ana rigima tsakanin mace da miji akan jinin al'ada ko akan jini, akan gama idda, to maganar mace ita ce a karɓa. Suka ce sai dai in ta zo da abin da hankali ba zai karɓe shi ba. Suka ce idan mace ta ce a wata ɗaya ta gama idda kuma ita mai yin jini ce, ma'ana har jini ukun duk ta yi shi a wata ɗaya, suka ce ba za a karɓi maganar ta ba, wannan ƙarya ce. Wasu suka ce in ta faɗi haka a ƙasa da wata ɗaya da rabi ba za a karɓa ba. Wasu suka ce in ta faɗi haka a ƙasa da kwana 40 ba za a karɓa ba. To ya danganta da bambance-bambancen fatoyin malamai, amma dai ka sani maganar ta ita ce a karɓa ba taka ba. Idan an je kotu, abin da alƙali zai tambaye ta, wance tsakaninki da Allah wannan abin da kika faɗa gaskiya ne, kin gama? Eh. Sai a ce to sai dai kai haƙuri. Ba wani zancen a ce ta rantse ka rantse, maganar ta ita ce a karɓa. Kamar maganar saki ne, zaka ga wani lokaci rigima ta kaure tsakanin mata da miji, yana bai sake ta ba, tana ya sake ta. To a nan kuma maganar wa za a karɓa? Miji, dan shi yake saki. Shi ya ce bai ba, ke kin ce kin yi, an yi. To tasa za a karɓa ko taki? Tasa. Shi ma a nan malamai suka ce sai dai in kina da wata hujjar da tafi tasa. A'a, ga takardar da ya rubuta da hannunsa da sa kwanan wata da komai, rubutun nan an shaida nasa ne, ko ga shaidun da ya gaya wa cewa yayi sakin, duk suka zo suka shaida, to a nan ne sai a karɓi maganar ta ba ta ba, maganar ta ba tasa ba. Amma in ba haka ba, kawai suna yin kurman jayayya, kurman musu, ba wani shaida a tsakani. Ita ta ce an sake ta, shi yana shi bai yi saki ba, sai a ce ki haƙuri, sakin nan fa nasa ne. Wani lokaci wata sai ta zo da ya janye ne. In an je lahira baki Allah zai tambaya ba wa zai tambaya? Shi. Ki bashi da haƙƙinsa. Idan so kike dole sai kin rabu da shi, to kai ki laƙaya masa cewa yayi saki. Akwai wata hanyar da musulunci ya baki in so kike a rabu. To kawai ni ba magana saki ba, ni kawai na gaji. To shikenan, ba kira me zai ci gawayi, gajiya kika kike so ki tafi da kuɗin sa a banza? Ai ba zai yi ba. Sai a ce to yanzu dawo masa da sadakin sa tunda kin gaji. Ba kira, ba abin da zai ci gawayi, la darara wala dira. Da haka mu gane a irin waɗannan abubuwa, idan jayayya ta kaure, wanda tana kaurewa din, wace hanya za a bi a sasanta cikin sauƙi? Shine kowa ga irin damar da Allah subhanahu wataala ya bashi. To sannan da Allah subhanahu wataala ya ce in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, in dai sun kasance sun yi imani da Allah da ranar lahira, malamai suka ce a nan ba sharadi ba ne, wa'idi abin nan ne, tarhibi ne. Ma'ana ba ta aka yi in sun kasance sun yi imani da Allah da ranar lahira kar su ɓoye. A'a, ba haka ake nufi ba, ba sharaɗi ba ne. Domin ai akwai matar da bata yi imani da Allah da ranar lahira ba, kuma an halatta maka ka aure ta. Amma duk da haka hukuncin wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna yana kanta. Da haka abin da Allah yake nufi, mata kar su ɓoye ciki, kar su ɓoye jinin al'ada, kar su ɓoye batun idda in saki ya auku tsakaninsu da mazansu don jin haushin maza, kar su yi haka. To sannan in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, kuma su kiyaye Allah, su sani akwai Allah kuma akwai ranar lahira. Abin nufi in sun ɓoye a duniya, a lahira Allah subhanahu wataala yana nan kuma ya sani, kuma Allah madaukakin sarki zai yi hisabi. Ina fata an gane. Da haka malamai suka ce in kunna yu'minu billahi wal yawmil akhir, a nan ba sharaɗi ba ne, a'a, wa'idi ne. Shi yasa Imam al-Qurtubi ya ce qala Sulaiman ibn Yasar, Sulaiman ibn Yasar ya ce walam tu'mar an taftaha an-nisa fa nazara ila furujihinna. Idan irin wannan matsalar ta kaure, a matakin farko musulunci bai yadda aje ai wani bincike ba ma tukuna. Kun san akwai abubuwa da zamani ya zo da su, kotunan zamani suna amfani da su wajen tantancewa, amma shari'a court, kotunan musulunci ba za su yarda da wannan ba. Mutum ne yake da mata kuma yana saduwa da ita, amma sai ya ce cikin da yake jikinta ba nasa ba ne. In kotunan zamani kaje sai a ce aje a yi DNA ko? Amma musulunci ba a DNA, musulunci bai yarda da wannan DNA. Ka yarda matarka ce? Eh. Ka yarda kana saduwa da ita? Eh. To dole ka karɓi cikin da ta zo maka da shi. Alwaladu lil firash. Manzo Allah ya ce ciki namiji ne, ko da kwarto kuma ka kama ta, wannan dan naka ne, in dai ka yarda matarka ce kuma kana saduwa da ita ba. Domin na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda barawo. Hanya ɗaya zaka bi in baka yarda matarka bace, to ku zo ku yi li'ani. Ka zo ta yi rantsuwa biyar cewa ɗanka ne, kai kuma kai rantsuwa biyar ka ce ba naka ba ne. To daga nan sai a raba tsakaninku. Ita dole ta haƙura ta ɗauɗa, tunda mace ita take haihuwa. Sai a tsare ɗan a ce ba naka ba ne, kuma babu aure tsakanin kai da ita har abada. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إن كان من الصادقين. هكذا ويدرأ أن هكذا إن كان من الكاذبين إنه لمن ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن والخامسة أن غضب الله عليها إن كان. Da haka waɗannan rantsuwa su ne rantsuwoyin li'ani. Wannan su suke raba gaddama idan miji ya ce ba ɗansa ba ne, amma wani DNA a musulunci baya raba gaddama, da shi da aikin banza duk ɗaya ne. To haka a nan ɗaya daga cikin malamai Sulaiman ɗan Yasar ya ce idan mace ta ce ba ta da ta yi jini ko ba ta da ciki lokacin da mijinta ya sake ta, shi kuma yana zargin tana da cikin ko yana zargin bata gama idda ba, ba za a ce a je a yi scanning ba ko a je a yi wani gwaje-gwaje. Shine ya ce walam tu'mar an taftaha nisa'u, ba a umartan mace da ta buɗe fa nuzira ila furujihinna, aje a duba tsaraicin ta wai dan a bincika a tabbatar abin da ta faɗa ɗin nan gaske ne ko ba gaske ba ne. Musulunci bai yadda da wannan ba. Walakin wukila zalika ilaihinna, sai dai a hada ta, sai dai Allah ya bar wannan ne a hannun su mata. In kunna mu'minat mu'tamanat, amma da sharadin in baka da wani zargi akan ta. In ku kana da zargi akan ta, to wannan kuma wani abu ne na daban, sai abu wata hanya kuma daban sai a warware. Sai ya ce wa ma'anan nahyi anil kitmani, abin da ake nufi da hanin kasu koye, ai annahyu anil idrar bizawji, kasu cutar da miji, wa izhabu haqqihi, kasu tafi masa da haƙƙinsa. Fa idza qalat al mutallaqa, domin idan mace wacce aka sake ta tace hittu, na gama haila, wa hiya lam tahid, kuma bata yi haila ba, zahabat bi haqqihi, ta tafi da haƙƙin miji, min al irtija'i, na damar kome. An gane ko? Wa idza qalat lam ahid, in tace bata yi haila ba, wa hiya qad hadat, kuma ta yi hailar, to nan kuma alzamatu minan nafaqati, a nan ta dora masa nauyin ya ci gaba da kula da ita na kwanakin idda. To sane ya ce qala Qatada, Imamu Qatada ibn Da'ama as-Sadusi ya ce kanat adatuhunna fil jahiliya, al'adan mata a lokacin jahiliya ya kasance ayyaktumna alhamla, suna ɓoye ciki in an sake su da shi, musamman in ƙarami ne, li yulhiqna alwalad bizawj aljadid, dan su kaiwa miji sabo din da. Shi kuma a lokacin saboda jahiliya ce murna yake ya auri mace har da ɗa, ma'ana an zo masa da alakoro. Aure yayi albarka kenan, har ta zo da alakoro. To sai aka ya ce fa fi zalika nazala, game da haka ne wannan ayat ta sauka, wala yahillu lahunna ayaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihin. Sai ya ce wa hukiya ko wa haka anna rajulan, an hakaito cewa wani mutum min Ashja'a, dan kabilar Banu Ashja, ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inni tallaqtu mar'ati wa hiya hubla, na saki matata tana da ciki, walastu amunu an tatazawwaja fayasira waladi li ghairi, ba ni da tabbacinta, na san ba ta da kirki, za ta iya yin aure ta tafi da ɗana gidan wani.
Fa anzalallahu al-aya, sanadiya haka sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya, wa ruddatil mar'atu al-ashja'i alaihi, da haka sai aka dawo masa da wannan matar tasa saboda tana da cikin sa. Al-Imam Ibn al-Munzir ya ce wa qala kullu man hafiztu anhu min ahli al-ilmi, duk malaman da na taba kiyaye ilimi daga gare su sun ce idza qalatil mar'atu fi asharati ayyamin, idan mace cikin kwana 10 tace qad hittu thalatha hiyadin, na yi jinin haila guda ukun duka na gama, wanqadat iddati, iddata ta kare, innaha la tusaddaqu, ba za a yadda ba, domin ba yadda za a cikin kwana 10 mace ta yi jinin haila har guda uku, baya yiwa. Sanai ce wala yuqbalu zalika minha, ba za a karɓi wannan magana ba daga gare ta, illa an taqula, sai dai in ta ce qad asqattu saqatan, na yi bari. To idan mace ta ce ta yi bari ko a kwana ɗaya ne dole ka yadda, saboda a kwana ɗaya ana iya yin me bari ƙasa da kwana ma. Yace qadistabana khalquhu, kuma abin da ta halitta din matuƙar ta yi barin, matuƙar halitta ta bayyana a tattare da shi. Kun san bari iri biyu ne. Akwai barin kawai diddigar jini ta rinka zuba daga jikin mace, ciki ne ya lalace, to wannan barin baya sa ta gama idda. Amma duk barin da abin da ta fitar din alamar halittar mutum ta fara bayyana a gare shi, to wannan za a irga wannan barin cikin me idda. Da haka yanzu daidai take da mace mai cikin da ta haihu, da haka iddarta ta gama. Wa ulatul ahmali ajaluhunna ay yad'ana hamlahunna. Macen da ta yi bari, barin da halittar mutum ta bayyana a cikinsa, to in sakatta aka yi ta gama idda. In mijinta ne ya mutu nan ma ta gama takaba. Domin ita ma mace idan aka mijinta ya mutu tana da ciki, mijin yana mutuwa yanzu fargabar gaya mata ma sai kawai naƙuda ta kama ta sai ta haihu, to ita ta gama iddarta, ta gama takabarta. To haka nan macen da aka gaya mata mijinta ya mutu tana da ƙaramin ciki, kawai sai fargaba ta sa sai jini ya tsinke mata sai ta yi ɓarin cikin. To in halittar mutum ta bayyana a cikin, to ita ma a nan ta gama takaba. In ku halittar mutum bata bayyana ba, kawai jini ne ya tsinke mata, daga haka cikin ya lalace, to har yanzu bata gama takaba ba, sai ta yi wata 4 da kwana 10. Ina ba ta gani. Imam al-Qurtubi ya ce waqtulifa ko waqtalafu fil muddati allati tusaddaqu, malamai sun yi saɓani game da kwanakin da ake gasgata mace in ta ce ta gama idda a cikin sa, ma'ana ta gama jini ukun. Fa qala Maliku, Imam Malik ya ce idza qalat in qadat iddati fi amadin tanqadi fi mislihi al-iddatu, idan ta ce iddata ta kare cikin kwanakin da a irin su idda tana iya karewa, qubila qawluha, sai a karɓi maganarta. Fa in akhbarat bil qada' bin qida'il iddati fi muddatin taqa'u nadiran fa qawlani. Amma idan ta faɗi magana akan lokacin da yana iya yiwa mace ta gama idda kuma zai iya yiwa bata gama idda ba, to a nan malamai suna da maganganu guda biyu. Wa qala fi kitabi Muhammad la tusaddaqu illa fi shahrin wa nisf. Wasu malamai suka ce sai ta kai, sai ta ya ce ta gama a wata ɗaya da rabi ko wata ko kwana 40 ko dai wani abu makamancin haka. Wa qala an-Nu'man la tusaddaqu fi aqalli min 60 yawman. Wasu malaman suka ce ba za a yadda ba in dai ta faɗi kwanakin da ba su kai kwana 60 ba. To haka nan kamar yadda na gaya mana, in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir ala annahu ubiha liman la yu'min ay yaktuma. Kada mu ɗauka sharaɗi ne, domin in mun ce sharaɗi ne to kenan wacce bata yi imani ba ita za ta iya ɓoyewa. Kamar idan ba ma abin nan ba kitabiya ka aura, to kenan ita tunda bata yi imani da Allah irin naka imanin ba, da ranar lahira irin naka imanin ba, kenan ita za ta iya ɓoyewa. In ka ce in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir yana nufin sharadi ne, wala yahillu lahunna ay yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna, to kaga ita bata yi haka ba, kenan kaga ita ya halatta. Suka ce ba sharadi ba ne, wa inna ma huwa ka qaulika, a'a wa'idi ne, kamar faɗin ka da kace in kunta akhi fala tazlimni, in kai dan uwana ne kaka zalunce ni, ba yana nufin kuma in kai ba dan uwana ba ne ka zalunce ni ba, haka ake nufi ba. Ma'ana in kai dan uwana ne, na daga cikin cikar dan uwa kada ya zalunci me dan uwansa. To wannan shine. Sai Allah madaukin sarki ya ce wa bu'ulatuhunna, kuma mazajansu. Ina fata an gane. Wa bu'ulatuhunna, kuma mazajan su matan. Kalmar bu'ula malai ce azwatuhunna ana nufin mazajan su. Lafazin bu'ula suka ce ba'alu, ba'alu suna ne daga cikin sunan ko ce da shi zauni ce shi ba'alu adali da al'amar ko ka ce.
Shi girmama rabbaha, kuyanga za ta haifi ubangidanta, ma'ana mace za ta rinka juya mijinta. An gane ko? To sannan ana cewa sayyidaha, ma'ana mai gida. Wastabaqal baba wa qaddat qamisahu min dubrin wa alfaya sayyidaha, ana nufin zawjaha ladal bab. Haka nan akan ce da shi ba'alu, akan ce da shi zauju da sauransu. Imam al-Qurtubi ya ce wa huwa zawju, kalmar bu'ula jam'i ne na ba'alu, ba'alu kuma shine zauju. Yace summiya ba'alan, ana kiran miji da ba'alu ne a larabci li uluwihi ala zawjati, saboda ɗaukakar matsayinsa akan mata, bima qad malakahu min zawjiyatiha, saboda mulkin da yake da shi na igiyar aurenta a hannunsa. Daga nan ne Allah akan ce da Allah ba'alu, ana nufin shugaba na kolin koli. Da haka shi miji da aka ce da shi ba'alu miji, ana nufin shugaba, domin miji shine shugaba akan mace. To Allah kuma an ce da shi ba'alu, ana nufin shugaban kowa da kola. Atadharuna ba'alan, atad'una ba'alan wa tadharuna ahsanal khaliqin, Allah rabbakum wa rabb abaikum. Daka ba'al ana nufin shugaba na kolin koli. To sannan Imam Qurtubi ya ce yuqalu, akan ce ba'alu wa bu'ula. Ba'alu miji ɗaya, bu'ula mazaje da yawa. Kamar yadda ake faɗa a ce zakaru da zukura, namiji guda mazaje da yawa. Kamar yadda ake cewa alfahalu a ce alfuhula, fahalu karo ma'ana bujuman sa, fuhula ma'ana bujumayen shanu. To sannan wannan kalmar ta da aka sa bu'ula, ta'u ta'anis, suka ce za'idatun mu'akkida li ta'anisil jama'a, za'ida ce ana faɗarta ne dan a nuna taron jama'a. Mun sha kawo ismul jinsil jam'i wanda malaman luga suke faɗa, bambancin mufrad ɗinsa da jam'insa shine a sa ta'u ta'anis, kamar shajaru akasin wannan kai shi a mufrad ne ake samun ta'u ta'anis, a jam'i babu, kamar shajaru da shajaratu. An gane ko? Baqaru da baqaratu, kaga baqaratu mai ta'un din shine mufrad, baqaru kuma shine jam'in. Shajaru bishiyoyi da yawa, shajaratu bishiya guda ɗaya. To akasin wannan ne shi wannan a mufrad din ake samun babu ta'u tanis, a jam'in kuma sai a samu ta'u tanis. To shine Imam al-Qurtubi ya ce za'idatun, ita ta'un din ƙara ta ake yi, mu'akkidatun li ta'nisil jama'a, dan ta ƙarfafi cewa jama'ar ta mata ce ko ta waɗanda ba masu hankali ba. Sai ce wa huwa shadhun la yuqasu alaihi, kuma irin wannan jam'i shazi ne, ba a kiyasi a kansa. Wa yutabaru fihi as-sama'u, abin da ake lura da shi kawai ka kasa kunne ka ji Larabawa sun faɗa, ba wata ka'ida da za ta iya ce maka in kaza ya faru kai kaza, a ka'idarsa shine sama. Fala yuqalu, ba a cewa fi la'ibu a ce lu'ubatu. To amma za mu ga Larabawan yau suna faɗa. An gane ko? To da haka dai Ubangiji ya ce wa bu'ulatuhunna, kuma ku sani mazajen matan da aka saka wa'yancan mudallaqatu din, a haqqu bi raddihinna, su suka fi cancanta na su kome da su, ma'ana su mai da su ƙarƙashin igiyar auren su. Malamai suka ce kalmar a haqqu laisa ala babihi, su suka fi cancanta, kenan ya nuna wani ma ya cancanta, amma sai dai tasu cancanta ta fi tasa, domin wannan shine ka'idar af'alu, siga ce ta tafdili, ma'ana kana da shi amma wane ya fi ka, kamar sagiru asgaru, Kabiru akbaru, an gane ko? To da sauransu. Wasu malamai suka ce laisa ala babiha, ba wani wanda yake da cancantar ya daure ta ko ya mai da ita ƙarƙashin igiya, daman sai kai. To amma wasu malaman suka ce halittar bil haqqaini, amma mutum ya fi haƙƙi na ne na ya juya ta ya sarrafa ta, musamman a lokacin saki. Idan miji ya saki mace saki wanda yake raja'i, sakin da ake kome na ɗaya ko na biyu, mace tana da haƙƙi a kanta. Ba wai haƙƙinta ce ba za ta koma ba, a'a, tunda ita ce da kanta tana da haƙƙi a kanta, tana da damar ta ce ba ta son sa, ta bi hanyar hul'i na su rabu. Amma in dai ba wannan hanyar za ta bi ba, to miji ya fi ta haƙƙin na ya ce ya dawo da ita. Idan kuma ya faɗi haka, to ita ba ta da damar kuma ta ce ba za ta koma ba. An gane ko? Domin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatarwa da mata haƙƙi, amma ya nuna cewa lalle mazan su sun fi su haƙƙi. Shine abin da aya take nufi, wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika in aradu islaha. Shi yasa ma aya ta yi kaidi tace fi zalika, lallai mazajen su suke da haƙƙi akan su sama da nasu a irin wannan yanayi.
Amma fa da sharadi in aradu islahan, idan suna nufin sulhu da sasanta juna. Mana kai kanka din da aka ce kana da haƙƙi na ka dawo da ita, ba a yadda ka dawo da ita ba ba da niyyar sulhu ba, da niyyar ka cutar da ita, da niyyar ka musguna mata, da niyyar ka ɗau wata fansa a kanta, to ba a yadda ka yi kome da wannan niyyar ba. In kuma ka yi, to Allah maɗaukakin sarki ba zai ƙyale ka ba. Shine malai ya ce bi muraja'atihinna walau ubina minha. Lallai miji shi yafi cancanta na ya dawo da matarsa ƙarƙashin igiyar aurensa, ko da a ce iyayenta suna son sai sun raba su. Domin wani lokacin zaka ga a irin haka iyaye su kafe su ce su ba su yadda ba, miji kuma ya ce shi matarsa yake so. To a nan wa yafi haƙi? Miji shi yafi iyaye haƙi. Malai ce ai fi zamanin tarabbusi, ana nufin a lokacin da take idda, in dai bata gama idda ba. In aradu islahan, in sun yi nufin sasanta junansu, bainahuma la idraril mar'a, in dai sun yi nufin sasanci tsakaninsu da juna, ba wai da nufin shi yana so ya cutar da ita ko ya ɗau fansa a kanta ba. Sai malai ce huwa tahridun ala qasadihi, wannan kamar kwadaitarwa ake ga miji ya zama manufarsa ta kome ita ce wannan. La sharta li jawazir raj'a, ba sharadi ake kafa masa na cewa sai hakan ya faru sannan zai yi kome ba, a'a. Amma dai ana nuna maka duk lokacin da zaka mai da matarka bayan kun samu saɓani, to abin da ya faru na laifin baya ka yi haƙuri ka yafe mata. Kar ka ce zaka dawo da ita dan ka zo kai ta gasa mata aya a hannu karama, a'a. Sai ce wa hadha fi talaqir raj'i, wannan ma kuma kadai a cikin saki ne wanda ake iya yin kome a cikin sa, banda at-talaqul ba'ini, banda sakin da babu kome. To sannan ya ce wa ahqqu, kalmar ahqqu da Allah ya amfani da ita, la tafdila fihi, ba ana nufin miji ya fi wani haƙƙi ba, domin ba wani mai haƙƙin ma sai shi. Iz la haqqa li ghairihim, domin ba wani haƙƙi ga wani mazaje fi nikahihin, wajen auren mata a wannan yanayi, fil iddati, a lokacin da suke idda. Wa qarinatu hadha, dalilin da yake dada fito da hakan fili a fahimta, qauluhul ati, fadar Allah da zai yi a nan gaba, at-talaqu marratani fa imsakun bima'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ubangiji ya ce wala hunna, kuma ku sani mata suna da alal azwaji akan mazaje, mislu alladhi alaihinna, irin kwatankwacin abin da mazan su ma suke da shi akan su, min alhuquqi, na haƙoƙi. Yadda ka san wajibi ne matarka ta girmama ka, wajibi ne ta yi maka da'a cikin umarni, wajibi ne ta bi abin da kake so, wajibi ne, wajibi ne, wajibi ne, ga sunan da yawa. To kai ma ka sani, kai ma akwai wasu wajiban nata akan ka. Kai ma wajibi ne ka ciyar da ita, wajibi ne ka tufatar da ita, wajibi ne ka yi kyakkyawan mu'amalar zamantakewa da ita, wajibi ne ka mutunta iyayenta, wajibi ne ka kusantar da iyayenta, wajibi ne ka ba na haƙoƙi da su. To ka'idar haƙƙi ne da haƙƙi. Idan ka kiyaye naka sai a kiyaye maka, in ka kiyaye na waninka sai a kiyaye maka naka. Amma kada wani miji yayi tsammanin zai cuci matarsa, ya zalunce ta, ya zagi iyayensa, amma ita kuma ta yi masa biyayya. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka'idar duk mutumin da Allah ya sa masa haƙƙi sai ya kiyaye, to shi ma Allah zai sa a kiyaye masa nasa haƙƙin. Amma duk mutumin da Allah ya sa masa haƙƙoƙi na wani sai ya take, to kada ya tsammani shi ma fa za a bar nasa, shi ma dole za a taka nasa. Bahaushe ya ce yi wa wani yau kai, hana wani hana kai. Shi yasa Abdullahi dan Abbas yake cewa kuntu atazayyanu limra'ati kama tatazayyanu li. Ina yi wa matata kwalliya yadda ni ma nake so ta yi mun kwalliya, ko yadda ita ma take mun kwalliya. Kana so ka ganta jajan baki, to kai ma ka karya hula. Kana so ka ganta tsaf, to kai ma ka aske gashin baki, ka aske gashin hamata, kar ka zo mata kana ɗoyin hamata. Kai ma ka fesa turare, kai ma ka yi kaza. Kana son ta yi maka biyayya, to kai ma ka bata kuɗin cefane, kai ma kai mata tufafi, kai ma kai mata kaza, kai ma kai, domin duk sai ta samu wannan natsuwar ne za ta yi maka naka. Amma kana tsammanin tana jin yunwa za ka dawo daga kasuwa ta ce sanda zuwa? Ai ba zai yi ba, ka barta da yunwa. Kana tsammanin baka ilmantar da ita ba ne sannan zaka tashi da safe ta ce maka ina kwana, to ta sani ne? To da haka ka'idojin yi ne in maka, ka yi ne a yi maka. Amma matuƙar baka yi ba, kar ka yi tsammanin za a yi maka. To wai la lafiyar kura ma bare ta yi hauka. Wai mace ka sauke haƙƙin nata ma ya ka kuɓuta, ballantana ka tozartar da ita. Ta Malam Kabiru Gombe, ka kai ta makaranta a koya mata arba'una hadisi, ta zo gida ta yi maka arba'una tsiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sani mata An halicce su ne daga ƙashin haƙarƙari karkatacce. Dole sai dai ku haƙura da su. In kuka ce za ku miƙar da su, to sai dai fa ku karya su. An gane ko? Amma idan kuka bar su, to haka za su kasance a karkace. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle ne muku wasici da ku kyautata wa matayenku. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu sani matanmu suna da haƙƙi a kanmu. Wani daga cikin sahabbai ya zo ya ce da annabi, ma haqqu mar'ati ahadina alaihi, me ya haƙƙin mata ɗayan mu akan sa? Kaga ya nuna akwai haƙƙin kenan. Shine aya ta ce walahunna mislu alladhi alaihinna, suna da irin abin da ake da shi a kansu na haƙƙoƙi, su ma suna da irin nasu akan mazansu. Amma da yawan mazaje sun fi neman haƙƙinsu, ba sa damuwa da haƙƙin matan. Shi shine mai haƙƙi, ai ba ta yi masa kaza ba, ai ba ta yi masa kaza ba. To kai kuma ai ba kai mata kaza ba, ba kai mata kaza ba, ba kai mata kaza ba. To da haka wannan sahabi ya zo ya tambayi annabi ya ce menene haƙƙin matar ɗayan mu a kansa? Manzo Allah ya ce an tut'imaha idza ta'imta, lalle in ka ci abinci to ka tabbatar ita ma ka bata ta ci. Ina mutumin da zai fito teburin mai shayi ko tugubar mai tsire ko wajen mai indomi, shi a haɗa masa haɗin kauri ya ci ya ƙad, ya shiga gida ya tai musu gyatsa ya ne musu tusa. Amma ita da ƴaƴanta rai takwas rai tara ya ba su 1000. Ko shi yanzu aka ba shi 1000 ba zai iya cin ta wuni ɗaya, ci ɗaya lokaci guda. 1000 ba za ta ishe ka ba. Amma sai kaga an tara mace da ƴaƴa kaza, ba komai fa 1000 ce, sai hatsi da ya aje mata, shinkafa da 1000 ko masara da 1000 ko gero da 1000. Yanzu da za a kamo shi a ce to kai ma ga shinkafar da 1000 sarrafa, sai ce ai su akwai dabaran mata, maza su ba su da dabara. Yanzu da za a ce to shi kuma ba gidaje ne bai da dabara, sai ya ce an zage shi. Haka ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce lallai suna da irin abin da kuke da shi a kansu, su ma suna da shi a kanku na haƙƙi. Mata sau da dama suna wannan ƙalubalen. Idan an ce mace idan mijinta ya kira ta zuwa shimfiɗa ta ƙi ta je masa, Allah zai fushi da ita, mala'iku za su yi fushi da ita, mala'iku za su yi ta tsine mata har gari ya waye. Dole ne mata su tambaya, to su kuma in suka kira ka kaki zuwa fa? Shi ma haka ne. Dan ba a faɗa ba baya nuna babu. Saboda me? Saboda ai aya ta dunkule ta ce walahunna mislul ladhi alaihinna. Duk abin da in kai mata zaka samu lada, in tai maka irin nata kwatankwacin wannan, ita ma lada za ta samu. Duk abin da kai mata abin da yake na cutarwa ka samu zunubi, duk abin da tai maka na cutarwa ta samu zunubi, kai ma in kai mata irinsa, irin wannan zunubin zaka samu. Domin annisa'u shaqa'iqur rijal. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd. Yadda mace in ta sallah cikakkiya, namiji in yi sallah cikakkiya za a bashi ladansa, haka mace in ta za a bata, ba a ragewa. Yadda namiji in yi haji ko umara za a bashi ladansa, haka mace in ta ba a ragewa. Yadda idan mace ta yi azumi, namiji in yi azumi za a bashi ladansa, haka mace in ta yi ba a ragewa. Kar ka ɗauka lizzakar mislu hazil unsa ne, wannan araban gado ne. Amma a sallah da azumi da zakka da hajji da bin iyaye da sadaka da kyautatawa iyali, daidai da daidai muke. Yadda muka yi muka samu lada, haka in suka yi za su samu. Yadda muka yi muka samu zunubi, haka in suka yi za su samu. Da haka mu kiyaye wannan ka'ida. Kullum abin da ake cewa haƙƙin maza, haƙƙin maza, haƙƙin maza, amma ba a faɗan haƙƙin mata. Mata suna da haƙƙi, ba bayi ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sani matan nan an ba ku su ne da haƙƙin Allah da amanar Allah, kuma ɗoriya akan haka aka halatta muku saduwa da su da kalmar Allah. Da haka ku kiyaye haƙƙinsu, ku kiyaye haƙƙinsu. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu daina cutar da mata. Manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana, ina gama ku da Allah cikin haƙƙin raunana guda biyu, mata da yara ƙanana, wanda a yau a ƙarshen duniya ba mutanen da ake zalunta kamar waɗannan biyu, mata da yara ƙanana. Idan ka shiga matsalolin auratayya, matsalolin tarbiyya, zaka ga yadda aka zalunci yara. Iyaye kullun haƙƙin iyaye akan ƴaƴa, haƙƙin iyaye akan ƴaƴa. Ba sa tuna cewa to su ma ƴaƴa kuma suna da haƙƙi akan me? Iyaye. Kuma wata hikimar Allah, sai uba ya sauke haƙƙin ƴaƴansa sannan fa za su sauke nasa.
Shi ɗa kamar bishiya ce, idan baka raine ta ka kula da ita ba, kar kai tsammanin za ta girma ta yabanya ko ta inuwa da za ka shiga. Idan bishiya tun tana ƙarama ka ƙi ka bata ruwa, ka ƙi ka kula da ita, to ƙonewa za ta yi. In ta girma ba za ta baka inuwa ba. To kuma haka sau da dama mata daga wajenmu suke koyan abubuwa da dama. Daga wajenmu suke koyan abubuwa da dama. Ka zagi babanta, tun tana shiru ta shiga ɗaki ta ta kuka, wata rana za ta zumburi baki, wata rana za ta ce kai ba dai ni ba. Sai magana ta ƙare. Kuma sai ka zo ka ce ta zage ka. Na taɓa zuwa wani sulhun aure, abin ya bani mamaki kuma ya bani kunya. Wallahi kafin in je, asali abin da matar malam duniya ba malamin da take jin karatunsa kamar kai. In kai mata magana za ta ji, ga ta da yawan karatun Qur'ani, duk aka gama ziga ta, ga ta da ƙoƙarin zuwa makaranta, amma kuma ta zagi mijinta. Nace subhanallahi, ai kuma kun dora ta kun sauke ta. Dangin miji fa duk suka taru suka yi min famfo. Nace to amma duk da haka ba a hukunci da ɓangare ɗaya, mu je. Da muka je muka zauna, tana faɗan magana tiriyan tiriyan, da ta fara faɗa ta ce rana kaza kaza ya ce min ƴar kaza kaza, rana kaza kaza. Sai na da na kalle shi nace to a dakata daga nan, ranka ya daɗe, duk wannan maganar da take faɗa an yi? Yace an yi amma sau ɗaya ne. Nace a magana ta wai ya taɓa zaginta amma sau ɗaya ne. Nace to ai in dai mace ce, in ka zage ta sau ɗaya ko yaro, in ta ma cikin carbi bata rama ba. Ai ɗayan nan daman da baka taɓa mata ba shine ya tsare nata. Amma kai da ka ƙetare wannan iyakar, to ita a hankali irin nata sai ta maka dubu, duk a cikin ramuwar ɗaya ne. To da haka sau da dama wasu abubuwan da yawa daga wajen mu suke koya. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Ko ba komai mu sani mata suka haife mu, mun haifi mata, ko ba haka ba? Ba za ka so kila abin da kake wa ƴar wasu ai wa ƴarka ba, ko ai wa mahaifiyarka ba, ba za ka so ba. Idan mutum ya cika mutum, namiji ya cika namiji wajen kyautatawa, shine zaka ji yana cewa Allah yadda ne wa ƴaƴan wasu, Allah ai wa ƴaƴana irin wannan na yadda. Wannan ya tabbatar da mutumin kirki. Wannan shi ake so ka zama, ka kyautata wa matarka kyautatawar da kake jin in irin ta aka yi wa ƴarka an biya ka. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ja kunnen mu ƙwarai game da haƙƙin mata, mu kiyaye. Shi yasa waɗanda ba su san musulunci ba kuma suke da ƙiyayyarsa, suke kallon mu'amalar wasu daga cikin mu gaba da mata, sai suke ɗauka musuluncin ne yasa. Idan kaga mutum ya bar matarsa da yunwa, ba musulunci ne fa ya koyar ba, ba musulunci ba ne ba. Bal musulunci ta yi a ciyar da su. Wannan sahabi da ya tambayi annabi haƙƙin farko, annabi ta masa ya an tut'imaha idza ta'imt, in ka cika bata ta ci. Yau maza nawa ne suke ci ba sa ba matansu su ci, kuma da sunan musulmai? Wannan musulunci ne? Ba musulunci ba ne. Wa taksuha idza tasait, in dai kai tufa kai mata. Yau mutane nawa ne zaka gansu a waje da kyawun kamala da kyawun shiga, amma ba za ka so ka ga matansu ba. In ka ga matarsa sai ka ɗauka uwarsa ce, saboda ya koɗar da ita, ya mai da ita tsohuwa, kai ka ɗauka mahaifiyarsa ce. Wani in suka jero da matarsa sai ka ɗauka babbar yarsa ce, shine ɗan autansu. Ya ragargaje ta, ya mai da ita tsohuwa, ba kyan kama. Shi yasa da yawa ba za su so a ga matan nasu ba, saboda me? Saboda kamannin da bambanci. To kuma masu hikima suna cewa ana gane al'umma tana kula da haƙƙin mata ne kaga matan sun fi mazan kyau. Saboda daman a halittar da Allah ya wa mace tafi namiji me kyau, a halittar da Allah ya wa mace tafi namiji me kwalliya, tafi namiji kwalisa. Kuma a mafi yawan lokaci zaka ga namiji yakan girmi matarsa da shekaru da yawa. To amma in dai kaga an juya, mace ta radaddage, namiji yana nan bulbul, mace tana cikin tsumma, namiji yana cikin kaya masu kyau, to ka sani wannan al'umma ba daidai take tafiya ba, upside down ake rayuwa. Da haka kowa ya ji tsoron Allah, ya je duba gidansa. Kuma kai banda tunaninka, wannan matar fa ita ake so in ka tashi ta kwantar ma, in ka ta sa, in ta sa ka huta, in ka ci ta sa kai bacci. To amma hannunta ya zama kamar mai faskare. Yau hannun mazaje ya fi na mata laushi saboda tsabar zafi da mugunta. Yau mata duk sun yi saboda wahala.
Wannan zalunci ne wallahi. Wannan ko shakka babu cin amana Allah ne, cin amanan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Da haka musulunci bai zo da danna haƙƙin mata ba, musulunci bai zo da cutar da mata ba, musulunci bai zo da a zalunci mace ba. Bal manzo Allah ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Manzo Allah ya ce fiyayyen ku wanda yafi alheri ga iyalansa, kuma ni ne na fi ku alheri ga iyalaina. Ka zama mai gidan da in baka nan Allah Allah ake ka dawo, ba in ka tafi ana kada Allah ya sa a dawo lafiya ba. Wallahi akwai da yawa mazan da in sun yi tafiya matansu ba sa so su dawo, dole ce take dawo musu da su. Ƴaƴansu ba sa so su dawo, dole ce take dawo musu da su. Wannan in ka zama irin haka, to wallahi ka sani kana cikin mummunan yanayi. Ka zama mai gidan da in baka da lafiya kowa a gidan hankalinsa ya tashi, saboda ana ganin wani jigo zai faɗi. Amma ka mutu matarka tana tambayar wai a ina ma makara take ne, Allah Allah take a zo a rafka ka. Ƴaƴanka su rinka murna suna hawa dokin kara suna cewa baba ne bai da lafiya, baba ne bai da lafiya. Mana kura ta mutu mun huta, shegiya mai jan baki. Duk mutumin da ya kasance yana rayuwa irin haka, wallahi ya tausaya kansa kafin a tausaya masa. Ka tausaya wa kanka kafin a tausaya maka. Ubangiji ya ce walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Kuma tare da haka su kuma mata su sani haƙƙin maza yana nan a kansu. Wannan ayar da ta tabbatar da mata suna da haƙƙi, kuma a lokaci guda ta jaddada haƙƙin maza ne. Daman shi haƙƙin maza an san shi. Walir rijali alaihinna daraja. Allah ya ce kuma mata suna da ɗoriyar daraja akan maza. Maza suna da ɗoriyar daraja akan mata. Walir rijali alaihinna daraja. Malamai suka ce darajar ciyarwa ce fa, darajar tufatarwa ce fa, ba wai darajar shekaru ba. Dan kana iya auren wacce ta girme ka, to kaga a nan in shekaru ne ta fi ka, amma duk shekarun ta wa zai ba da kuɗin cefa ne? Kai. Waye mijin? Kai. Waye jagoran? Kai. Kar ka ɗauka darajar kawai ta ni ne namiji. Kai ne namiji. Ai mazantaka aiki ce, ba suna bace, aiki ce. Ba shi yasa ake cewa mace kaman maza ba, kwari ne babu. Shine Imam al-Qurtubi yake cewa kalmar walir rijali alaihinna daraja, ya ce darajatul rajuli bi aqlihi wa quwwatihi ala al-infaqi wa biddiyati wal mirasi wal jihadi. Darajar namiji akan mace hankali ne yake bambantawa. In tai maka wauta, kar ka ce zaka rama da wauta, a kai kana da hankali. Darajar namiji akan mace, in tai maka ba daidai ba, kar ka ce zaka gwada kwanji da ita, kashin ku ba ɗaya ba ne. Duk da musulunci ya yarda a ladabtar da mace, amma ba yana nufin ai mata dukan kawo ka ba, ba yana nufin ai mata dukan bawa ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wallati takafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhun. Za ku iya dukan su, amma na irin duka? Manzo Allah ya ce ayajlidu ahadukum imra'atahu jaldata 'abdin thumma yudaji'uha akhir laylihi. Yanzu ɗayan ku zai zage dantse ya daki matarsa irin yadda ake dukan bawa, kuma da daddare ya ce za su kwanta tare? An ya kai abin kunya. Haka ba irin wannan dukan ake nufi ba. Da haka ka gane kai ka fita hankali, ba duk abin da ta yi za ka yi ba. Ka gane kai ka fita ƙarfi, ba zagewa za ka yi ka dake ta ba. A'a, ƙarfin da ake so ka gwada wa mace shine ƙarfin tattalin arzikinka. Ka ba ta mai kyau, ta ci mai kyau, ta sha mai kyau, ta samu kyakkyawar kama da natsuwa, dan kai ma ta baka natsuwa. Amma wallahi kar ka taɓa tsammanin za ka bar matarka a firgice, kai kuma ka ce ba za ka gigice ba. Ai in ta firgita, kai gigicewa za ka yi. Saboda duk ɗan da ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, shi fa ba zai rintsa ba. Duk mijin da matarsa take cikin annakiya da yunwa da fatara da warin jiki, kar ya taɓa tsammanin zai yi bacci mai kyau da daddare. Ba zai iya ba, ba zai yi ba, baccin ba zai yi ba. Ita ce natsuwarka, ita ce kwanciyar hankalinka, ita ce mai ɗebe maka kewa. Haka dole ka bata kulawa. To haka nan falalar da namiji yake da ita wajen mace, ta wajen diyya da ta wajen gado da ta wajen fita jihadi, su ba a ɗora musu waɗannan abubuwa ba. Diyyan namiji wasu malamai suna ganin tana da bambanci da diyyan mace. Gadon namiji wannan kan a fili yake yana da bambanci da gadon mace. Wajen jihadi mu aka ɗora wa jihadi, su ba a ɗora musu ba. Imam al-Qurtubi ya sake cewa wali haza qala sallallahu alaihi wasallam, saboda haka ne manzo Allah ya ce dangane da darajar da maza suke da shi akan mata, walau amartu ahadan bis sujudi li ghairi llahi la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha. Manzo Allah ya ce da zan sa wani dan adam yayi wa wani dan adam sujada ba Allah ba, to mace ce zan ce ta yi wa mijinta sujada.
Amma ko mace ba a ce ta yi wa mijinta sujada ba, amma an ce ta yi masa biyayya. To ina ga masu sujada ga shehunnai? Ko ɗazu wani babban mutum daga jihar Bauchi sai da ya min sharing ɗin hoton kabarin shehi yadda aka kewaye aka yi masa sujada. To ka'ida malamai suna faɗa, shi mutum yana mutuwa ne akan abin da ya rayu, kuma ana tashinsa ne akan abin da ya mutu. Ya mutu mar'u ala ma asha alaihi wa yub'asu mar'u ala ma mata alaihi. Shehin nan tun bai mutu ba ake masa sujada. Kun manta ya taɓa zuwa Ibadan aka yi masa sujada? Malam Kabiru Gombe ya ta wa'azi a lokacin nan. Da ya tashi ba da amsa sai ya ce ai al'adar su ce in mutum ya zo sai su tare shi da sujada. Me yasa ba za ka hana su ba? Da haka yanzu an isa ya mutu kuma a hana a yi masa sujada? Kuma wallahi zai amsa dukkanin abin da aka yi masa. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyamati wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilmin ala sa'a ma yazirun. Allah ce sai sun ɗauki cikakken zunubin su da zunubin waɗanda suka ɓatar ba bisa ga ilimi ba, tir da abin da suka ɗauka wa kansu na zunubai. Qur'ani cike yake da ba a yi wa kowa sujada sai wa Allah. La tasjudu lish-shamsi wala lil-qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Sarauniyar Saba'u Bilkisu, Annabi Sulaiman ya tarar da tana sujada ga rana, tsuntsu huda huda ya zo ya gaya masa, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lish-shamsi min dunillah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili wa hum la yahtadun. Alla yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ard. Daka Allah kadai ake wa sujada, ba wani wanda ake wa sujada sai Allah. Wa idza qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa man rahmanu anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Fasjudu lillahi wa'budu. Allah kadai ake wa sujada. Amma yau shehunnai sun koma ana musu sujada da ransu da bayan ransu. Alherin Allah ya gaida social media. Da duk da muke faɗa cewa suke sharri muke musu, amma yanzu ga kyamara tana ta tona asirinsu, tana ta tona asirinsu. Na gaya muku kwanaki na yi wata huɗuba makamanciyar irin wannan a Triumph. Na ce yau shehunnai ta kai ‘ya'yansu ba sa binne su a makabartu tare da sauran mutane, a gidaje suke binne su don a rinka zuwa ana yi wa iyayensu bauta, kuma suna karɓar kuɗin Laraba. Su iyayen sun karɓa da rai, har bayan rai kuma ana ci gaba da karɓa a madadinsu. Wallahi sai na kamar kunya a social media, sai ya nuna mana gidan da ba tsakanin gidan fa da ake yin wannan abin a garin Kano da inda aka haife ni da kan ba a unguwanmu ne, na san gidan shehi. Wai ni zai wannan rashin kunyar? Ai ba a tambayar kaza hanyar rafi, amma ka tambayi agwagwa. Wallahi na ce na yi ta jiran a kai ni sammace daga kotun da zan kama hannun alƙalin ƙafa da ƙafan kai shi gidan. To amma yanzu akwai wani alƙali da yake buƙatar sai an nuna masa wannan akan a Najeriya ma gaba ɗaya? Yanzu jiya jiyan nan a social media nake ganin wani ya shiga makabarta, makabartar nan ta Haji Kamfa, inda nan ma ake zo ake bauta wani shehi. Ya ce wai mu da ake cewa masu bautar kabari, to ga mu mun zo. Ya faɗi sunan wane shehun, ya ce duk wani ɗan haƙiƙa Allahn mu kenan, shehuwa ne Allahn ƴan haƙiƙa, Allahn mu kaza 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 yake. Haka suke faɗa, su ce shehuwa na Allahn Kano. Wata mata aka taɓa yin maulidi a Bauchi, a Gombe, take faɗa, ƴar ɗariƙa ce, ta ce ita lokacin bata sani ba, amma aka zo ana wai gidan Allahn Gombe, gidan Allahn Bauchi, gidan Allahn kaza. Dan Allah idan wannan ba shirka bace, a duniya akwai wani abu sunansa shirka? Dan Allah idan waɗannan mutanen ba mushrikai ba ne, Fir'auna ba mushriki ne? Billahi allazi abin da Fir'auna ya waɗannan, abin da waɗannan suke Fir'auna bai ba. Abinda Fir'auna waɗannan suke Fir'auna bai yi shi ba. Ta fuskar zagin Allah da wulaƙanta Allah da cin mutuncin Allah. A ce shehuwa na uban Allah, Fir'auna bai ce shi uban Allah ba ne ba. Caye shi ma dai ubangiji ne kuma shi ne mafi girma, shi ya yadda akwai wasu. Amma su yauta suke yi duk abu ɗaya ne, kowa ma Allah ne. To mu dai iyata mu kenan mu faɗakar, mu nusar, mu wa'azantar, mu karanta ayoyin da Allah ya sanar da mu da 'yan hadisan da muka riƙe. Hukuma ce Allah ya ɗora mata nauyin ta hana, ita kuma hukumar Najeriya ta ce ba ruwanta, secular state ce, mana kowa ya je abinsa dai a zauna lafiya.
Idan kyankyaso mutum ya ce zai bauta, ya je ya bauta. To matsalar abin da ya sa mu ma muke magana, saboda sun ce musulunci ne. Ko lura da kyau, kada wani ya zo ya rinka cewa to ina ruwanku? A'a, ruwan namu shine sun ce wannan ɗin musulunci ne. Shi kuma musuluncin nan muna da haƙƙi a cikinsa, mun san shi gwargwadon iko, yana da ayoyi, yana da hadisai, ayoyinsa da hadisansa sun yi bayanin yadda yake. Wani zai zo ya canja? Ba zai yi ba. Amma yau in dukansu suka ce a'a, su ba musulmi ba ne ba, addinin gargajiya suke yi, ko ba haka ba? Wanda ya gagara su fito su faɗa, ko su ce a'a, su bautar shehunnansu suke yi, ba ruwansu da wani maganar Allah, su shehunnan suke bauta, wallahi ba za mu sake cewa komai ba a kansu. Shikenan, duk wanda yake sai mu ce yan addinin shehunnai ne, ku tafi can. Dan wani zai ga cewa kamar ai mun ma fi magana akan su akan kiristoci. Ai su kiristoci sun hutar da mu ne tuntuni. Akwai kiristan da ya ce shi musulmi ne? Da kirista ya ce Allah uku ne, cayi a musulunci? Ya hutar da kai. Amma wani ya zo ya ce maka kowa Allah ne kuma musulunci ne, shehu Allah ne kuma musulunci ne, annabi ne ma ya zo da haka. Ila mara kunya har ya ƙoƙarin ya jawo maka aya ko ya ce zai jawo hadisi. Sai kaga wannan shine rigimar, ba zai taɓa yiwa ai haka ba. Kuma shi musulunci amana ce. Wa idza akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnas. Shi dole bayani ne ga mutane. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitabi ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun. Wannan abubuwa da ake yi da sunan addini, wanda da a ɓoye ake yin su, yanzu kuma social media take ta da fito da su. Ko malaman musulmi a littattafai sun karanto suke cewa shehu ya ce, su zo su yi ta tada jijiyar wuya, ƙarya ne, a ina shehun ya faɗa? Yanzu ga sha aikace. Abin tambaya shine, yaran nan da suka yi wasu kabari sujjada ko suke cewa shehunnai Allah ne, to waye karantar da su? A makarantar yan izala suka yi karatu? Bare ku ce mu muka yi musu shari, muka yi musu fassara irin tamu. Kun ce fassarar ba mu iya ba, tamu muke yi ba taku ba. To yanzu su aikin su da fassarar mu ne ko da taku? Inda fassarar mu suke yi, to sai ku faɗa mu ji. Sai a duba a gani a aikace, shin su ne a gaban mu lokacin da muke karatu? Ɗaliban mu ne? Amma da fassarar ku da jan bakin ku suke wannan aikin, kaga ya nuna abin daga wajen ku yake. In an zo an karanta Jawahirul Ma'ani, an ce a Jawahirul Ma'ani shehu ya ce wani komai Allah ne ko kaza kaza kaza, sai ku ce ƙarya ne. To kuma gashi a aiki kun aikata, to daga ina kuka samu? Daga ina kuka samu? Amma sai an zo kawai ku zo ku rinka ɓata wa kanku lokaci, kuna raina wa kanku hankali. Ai shehu ya ce iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Wai shehu Tijani ya faɗi wata ka'ida, wai duk abin da aka ce shi ya faɗa, wai a gwada shi da ma'aunin shari'a, wanda ya daidai a karɓa, wanda bai ba a bar masa kayansa. To ai shedan ma ya ce inni akhafu Allah, ko ba haka ba? Inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah. Shikenan sai mu ce shedan mai tsoron Allah ne? Qur'ani ne kuma ya faɗa. Kamasali shaytani idh qala lil insani kufur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Yace yana jin tsoron Allah. Dan Allah shedan mai tsoron Allah ne? Ba ku san kalmomin talla ba? Ko mabarnaci ya taba fitowa ya ce shi dan iska ne? Barawo ya taba fitowa ya ce ni barawo ne zan shigo gidanka? Dan sane ya taba zuwa ya ce gyara aljihunka ni dan sane ne? Kan ku raina kanku hankali. Kan ku raina kanku hankali. Shikenan shehu ya ce idan kun ji daga gare ni ku auna da ma'aunin shari'a. Ya ce yayi mafarki da annabi, annabi ya ce masa kaza, ya ce masa kaza, kullum ma shi ganin annabi yake. Wannan ma yana cikin ma'aunin shari'a? Ai magana farko ma da ya faɗe ta, ta farko da kuka yarda da ita, ai ta saba ma'aunin shari'a. Ai inda kun yi masa aiki da ka'idarsa da ba ɗariƙar tasa kwata-kwata. Ya ce annabi sallallahu alaihi wa sallama ne ya gamu da shi, shi ya bashi ɗariƙar Tijjaniya a Abu Samgono a shekarar hijira tana da 1100 kaza da kaza da kaza, kamar yadda shehu ya faɗa. Da wannan ma magana ƙarya ce. Ana ganin annabi ƙiri da muzu ya bari sahabbai suka yaƙi, bai dawo ya warware musu faɗa ba.
Yadda da cewa wani mamaci in ya tafi zai dawo kiri da muzu kafirci ne fa, kafircewa Qur'ani ne. Kafircewa Qur'ani ne. Domin Allah subhanahu wataala ya ce wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Ba zai yiwu ba ga wata alƙarya da muka halakar da ita, ma'ana muka kashe ta, kuma a ce ta dawo, ba zai yiwu ba. Da haka ba yadda za a yi mutum ya tafi lahira kuma ya dawo, ba a dawowa. Mahaifin Jabiru ɗan Abdullahi al-Ansari, Abdullahi ɗan Haram, manzo Allah ya ce Allah bai taɓa yi wa wani bawa karamcin da yawa babanka ba ya Jabir. An yi yaƙin Uhudu, Abdullahi ya rasu, ana gobe za a fita yaƙi, annabi ya ce gobe da kai za mu fita. Ana gaya masa haka, jikinsa ya bashi cewa zai yi shahada, ba zai dawo ba. Cikin dare to annabi ya ce gobe za mu fita yaƙi, da ni za a je, kuma na ji a jikina ba zan dawo. Bayan an gama komai ta Jabir sai ya fita daga yanayinsa. Da mutum ne mai sakewa, mai raha, mai magana, sai ya daina. Wata rana annabi ya gan shi shiru shiru, ya ce Jabir, me ya same ka ne? Duk ka canja. Sai ce wallahi maganganun da babana ya gaya min ana gobe zai yi shahada ne suka hana ni sakewa. Duk lokacin da na zauna sai maganganun su rinka dawo min. Daman ya gaya min zai mutu kaza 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 kaza. Sai annabi ya ce kwantar da hankalinka, Allah bai taɓa yi wa wani ɗan adam abin da ya yi wa babanka ba. Ya ce lokacin da babanka ya yi shahada, jarumtakar da ya yi wa Allah, mutum ne mai iyali, yana da yawan ‘ya'ya mata bakwai ko tara, gashi talaka. Amma annabi yana ce masa za a tafi yaƙi, ko kaɗan bai nemi uzuri ba. Ya ce ai ina da iyali, ina da ‘ya'ya mata, ana bi na bashi. Kawai ya karɓa. Ya ce to don haka babanka yana rasuwa, Allah ya ce a kawo shi, aka kawo shi. Allah ya yaye masa hijabi, suka yi magana gaba da gaba. Allah bai taɓa yi wa wani wannan ba sai babanka. Abinda Allah ya ce masa, ya kai bawa na, roƙi duk abin da kake so zan ma. Sai ya ce Allah, abu ɗaya nake so kawai, a maida ni duniya. Ba dan in je in ci gaba da rayuwa ba, dan wannan karamcin da kai mun in sake dawowa. Sai Allah ya ce a'a, banda wannan. Wannan na yi, duk wanda ya zo nan baya koma. Me yasa ake cewa lahira barzakhu? Saboda katanga ce da in an ketara ta ba a dawowa. Duk wata katanga da ka sani, duk tsawonta, in an ketara ta za a dawo, banda ta kabari. Da ka ketara ta, ka ketara ta kenan, ba a dawowa. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi ba'th. Sai ya ce to ya Allah, ina da sako a gaya wa ƴan baya. Sai Allah ya ce wannan kam zan isar. Shine sai ayoyi suka sauka suratu Ali Imran ƙarshe ƙarshen ta. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadlihi wa yastabshiruna billazina lam yalaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadlin wa anna Allaha la yudhi'u ajra al-mu'minin alladhina istajabu lillahi wa rasulihi min ba'di ma asabahum al-qarh lilladhina ahsanu minhum wattaqaw ajrun 'azim. To darajar Shehu ta kai ta Abdullahi Ansari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya dawowa ga kowa. Baya dawowa ga kowa, domin wannan ka'idar ta in an tafi ba za a dawo ba akan kowa take. Ƙaramin misali da malamai suke bayarwa, da annabi zai dawo wajen wani dan ƙaunarsa, ya ce Fatima yanki ne na jikinsa, abin da yake so tana so, abin da baya so ba ta so. Da matsalolin da Nana Fatima ta shiga, da annabi ya dawo mata na damuwar rasuwarsa, da ya rinka zuwan mata. Amma manzo Allah bai taɓa dawowa Nana Fatima ba. Da rigingimun da sahabbai suka shiga ijunansu, da annabi ya dawo musu, saboda akwai iyalansa a ciki, akwai abokansa, akwai masoyansa, amma bai taɓa dawo wani ba. Lokacin da mutane suka rinka ridda, da annabi ya dawo dan kasi ridda, domin muhimmancin rashin ridda ya fi muhimmancin a baka ɗariƙa. Amma haka annabi ya ba su suka yi ta ridda su bai dawo ba, saboda ya tafi ba zai dawo ba. Da rigingimun da aka samu tsakanin Nana Aisha da Sayyidina Ali, da annabi ya dawo. Rigingimu ne na masoya, ko ba haka ba? Amma bai dawo kowa ba, saboda me? Saboda baya dawowa.
Idan ko wani ya zo ya ce maka annabi yana zuwa wa wani shehi, sai ka ce masa shi ne kai waɗannan daraja? Kawo mun magana ɗaya daga cikin waɗannan wanda ya taɓa cewa annabi ya zo masa. Ta ƙarya ce kawai, sha girgirbau ne, ƙarya ce. Ƙarya ce. Annabi ya dawo shehuwa ne ya zace. Ya kwanan nan wani makarecin mutumin nan na Kaduna ya zo zai canja wa kansa da kan zai raina wa kansa wayo. Don kun san babban abin mamaki shine ba wai ta ɗan Sakkwato ba sa ta fura ba mai sanni shawara ki. Ka yi magana an ɗauka da komai ka zo ka ce za ka canja wa mutane. Shi fa ya ce wai annabi yana zuwa koyaushe a majalisinsa. Idan annabi ya zo ya tsaya daga nesa sai ya ce, sai ya duba ya gani inda mai shan taba, wai in ya kori mai shan taba sai annabi ya shigo. Wai da ya zo sai ya zo zai gyara maganar, wai ai shi ma shehuwa ne ya ce. To abin tambaya, a zamanin shi shehuwa ne akwai taba ne? Rothmans ko Benson? Sai ka gaya mana wace. Da ka raina wa kanka hankali. Da tsabar ka raina wa kanka hankali. Yanzu kwanan nan wani yaro a nan garin fa ya tashi ya ce ai shi Shehu Tijjani ma abincin gidansa ma annabi ne yake cewa ga abin da za a dafa. Shi fa Shehu Tijjani nan ɗan Afirka ne, shi kuma manzo Allah Balarabe ne, wai abincin mu iri ɗaya ne? To tuwo yake cewa a dafa, miyan kuka ko me? Yace har rigan ma da Shehu Tijjani zai sa annabi ne yake ce masa a sa kaza. Saboda kawai sun ɗauki annabi abun wasa. Wannan shine fa abubuwan da waɗannan mutane suke kuma da sunan musulunci. Wallahi da ba da sunan musulunci ba ne ba abin da za mu kula su, ba abin da ya haɗa mu da su. Amma matsalar shine ka zo ka shirga ƙaryayyakinka kuma ka ce a addinin musulunci ne don ka ɓatar da wasu, ko ka ɗauki wasu ayoyi ka lallanƙwasa su, ko ka ɗauki wasu hadisai ka burge su, ka burge musu noti, ko kuma ka ƙirƙiri ƙarya kuma ka ce sadaƙallahul azim ko sadaƙa rasulullah, ka haɗa larabcin kwalin lahada ka ce Buhari ne ya faɗa. Abu ba zai yiwu ba. Wannan ƙaryar ba yadda za a yi musulmi su yadda da ita, saboda Allah ya yi alƙawarin tsare wannan addinin. Cikin alƙawarin tsarewar ya ba wa wasu zaƙaƙuran maza ƙwaƙwale na su haddace littafinsa, na su haddace hadisan annabinsa. Wasu daga cikin zaƙaƙuran mazan nan cikin malamai Allah ya ƙaddara musu ko aure ba za su yi ba, ba dan ba su da sha'awa ba, ba dan ba su da lafiya ba, sai dai kawai dan su haddace masa wannan addinin su tsare masa shi. Kuma sai ka ɗauka cewa duk wannan shiriri ta zaka yanzu ko tari kai da sunan musulunci, wallahi ba an je, ba a je ko ina ba, ba a tashi ba, yaro zai ce ma ƙarya kake yi. Ba dai da wannan wayar a hannunsa ba, da ya danna kit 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 kit, yanzu waya za ta gaya masa a littafi kaza shafi kaza magana akwai ko kuma babu, ƙarya ce. Hafiz Ibn Hajar ya faɗi magana mai banƙaye da ya zo sharhin hadisin wanda ya ganna a bacci haƙiƙa ni ya gani. Hafiz Ibn Hajar ya ce ba fa ana nufin ya ga annabi zai gani a duniya ba. A'a, ana nufin sai a lahira. Man ra'ani fil manami fa sayarani ya qaza. Duk wanda ya ganni a bacci zai ganni a farke. Ba ana nufin a duniya ba, in an je lahira, kuma shi ma da sharaɗin in ya mutu da imani. Yace domin idan kuka ce a duniya za a ga annabi, ku kalli wannan maganar. In ka ce har yanzu ana ganin annabi, to abin da kake cewa har yanzu sahabbai ba su kare ba. Domin me sharaɗin sahabbantaka? Ka yi imani da annabi, ka gan shi, ka mutu a musulunci. To yanzu kaga har wancan mai hula askirin din, mai kan askirin, kaga sahabi ne kenan. Sahabi ne ƙwarai. In dai yana ganin annabi kuma ya yi shi, wannan shine sharaɗin sahabbantaka. Yace to wannan kadai in an dogara da shi a hujja ya isa ya nuna maka ba zai yiwu a ci gaba da ganin annabi ba, domin duk malaman musulunci sun yarda sahabbai sun kare. To da aka ce sahabbai sun kare, ana nufin masu imani sun kare? A'a, ana nufin wanda suka ga annabi sun kare. Yanzu kan ba za a samu wani mai imanin da zai ci gaba da ganin annabi ba, babu. In fa ya yiwu, to shi ma sunansa sahabi kamar Abubakar da Umar da Uthmanu da Ali da Sa'adu da Sa'idu da Dalhatu. Da haka sahabbai babu su yanzu. Abin nufi sharaɗin sahabbantaka ya ƙare, shine imani da annabi da ganinsa. Yanzu babu ganin sai dai imanin. Da.
Da haka mu ba mu yadda cewa wani zai ga annabi ba har yanzu. Kuma abin da zai baka mamakin, su ga annabi, su ce sun ga annabin, kuma sai su kawo maka sabuwar shari'a. Kaga yanzu a fakaice fa su ma sun zama annabawa. Domin ka ga annabi kuma ma fa daban, sannan kuma ka ce ya kuma baka wani shari'a na wani umarni a yi ko a bari, to shi kuma wannan fa annabta ce. Yanzu ba wai ma ka ga annabi ba, a'a, ya naɗa ka kai ma annabi ne kake so ka ce mana. Shine maganar. Ya baka wani wurdi da bai ba ƴarsa ba, bai ba matarsa ba, bai ba kawunnansa ba, bai ba danginsa ba, bai ba kowa ba, kai ya zo ya baka. Kuma ya ce maka wannan wurdin duk wanda ya karanta shi ya fi Qur'ani sau 6,000. To abin tambaya, yanzu kaga kenan ya nuna kai annabi ya fi so sama da duk wa'ancan. Yanzu kaga hadisin da annabi ya ce yana son Fatima, dole ne mu lankwasa shi mu yadda ya fi son ka sama da ita, dan bai bata wannan ba. Hadisin da annabi ya ce ya fi son Aisha a matansa, dole mu yadda ya fi son ka domin ya bata abin da bai ya baka abin da bai bata ba. Hadisin da annabi ya falalar sahabi wa da falalarsa, duk yanzu ka rusa mana su. Yanzu kai duk ka fi su falala dan ka zo da abin da duk su bai ba su ba. Ba wani sahabi da ya ce annabi ya taɓa bashi wata addu'a ko wani wurdi in ka karanta ta tafi Qur'ani sau 6,000. Ba wanda ya taɓa faɗa wannan. Amma shi shehun ya zo ya faɗa kuma sun yarda. Dan Allah, ina fazinuhu fi mizani shar'i din take? Wato wata magana ce ta raina wa kai hankali. An ce shehu ya ce duk abin da aka ji daga gare shi a auna da ma'aunin shari'a. To yanzu maganar salatul fati daidai yake da saukar Qur'ani 6,000. Ita yanzu wannan ta hau mizanin shar'in ne, ta yi ɗarab kuka yadda? To yanzu idan kana da hankali, ba an gina an rusa ba? An bayar da hagu an ƙwace da dama? Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon nisantarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.